Assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine topic na episode number 19 na wannan shiri mai suna Ramadan Today, tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakani Dr. Tauhidi, zai join mu yanzu nan on Kibla FM ya deliver muna wannan topic. Duk da kake saulara, gama 'yan wayenka maza da mata, ka bar su san muna nan live on Kibla FM, za su ma wannan very educative presentation. Again, wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Jiya cikin episode number 18, Dr. Idris ya shiga da mu wato wani ɓangare game da manzan Allah inda jikinka zai sanyi inda kai masoyi manzan Allah ne, kana kaunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jikinka jiya ya yi sanyi, zuciyanka kuma ka samu kwanciyar hankali domin kana gane darajan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana kuma fahimta yanda manzo Allah ya koyar da musulunci, ya karatar, ya ce a yi musulunci. Wa ba wanda zai bayani game da musulunci da ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ya join mu, mu ci gaba da wannan episode. Muna cikin ƙoƙari mu samu wannan reliable connection tsakanin mu da shi, ya so mu mika mishi abin magana ya ci gaba da aikin Allah. Na ga kuma alama wasu sun soma rubutu fatan alkhairi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz. Na bayan Allah duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan shiri kuma ku tutura shi ko'ina, mutane da aljannai da dabbobi ma su kuma su ci amfanin wannan shiri. Yana da muhimmanci kai da kake tare da mu a wannan lokaci a tutura shi, mutane da aljannai da dabbobi duka su ci amfanin wannan shiri, domin da dakta ya doki abin maganan za a je zurfi sosai. Kamar da Dr. Tauhidi ya faɗi, ya ce wai sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ka faɗi gwargwado, amma ka kai inda dole ne ka ajiye maganan nan, Ubangiji ka bar miki sauran nan inda ya gano manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Dr. Tauhidi ya gaya mini kenan, wai maganan ma'aiki fiye halitta akwai inda ka kai dole ne ka haje wannan abin. In ka haje shi wurin nan, Ubangiji shi zai karɓi gwargwado abin da ka faɗi, yi baka lada inda ka faɗi shi daidai, inda ba ka yi shi daidai kuma ba, i gyaggyara maka. Amma dole ne ka aje, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani ɓangaren batun shi shi Allah, amma inda kai ka sani gwargwado a matsayinka malami, shi za ka faɗi. Wannan maganan da ya gaya mini shi hankali ne kwanta, domin irin wannan magana duka yana bari ka kara fahimtar wato wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka kara fahimta wanda za ka yi bayanin shi ka kai wani wuri da zai zama maka dole shi ka saya. Eh, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Amma she doctor ya ce wai manzan Allah, magana game da shi, in ji Dr. Tauhidi, wai magana game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shirya magana ka iya yi, domin ba just kaman kowa ba ne, manzan Allah ne. Shi sa maganan shi kana ajiye shi ne da wato ka san yadda za ka ajiye maganan. Ubangiji ya kiyaye komi game da manzan Allah. Sa Dr. Tauhidi ya ce magana manzan Allah, komi game da shi ka ajiye shi yadda Allah ya ajiye shi. Za mu yi ma Dr. sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am Doctor, muna maka fata alkhairi.
An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, muna fata kana lafiya.
Ya iyalai, ya a lafiya kalau.
Mu kuma muna nan lafiya.
Alhamdulillah.
Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Kun ji muryan bawa Allah nan, Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda jiya ya ba mu episode number 18 na 18, yau 19. Na ja baya, na doki abin magana na mika zuwa ga Dr. Tauhidi, Dr. Idris Abdulaziz, a ci gaba da wannan episode, wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, Imam.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa masu sauraro duk inda suke a duniya. Ina muku gaisuwa irin gaisuwa ta musulunci, wadda ita ce assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ma Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu daidai wannan lokaci. Yau mun kai 20 ga watan Ramadan, wato kenan yau muna daren 21. Wadda yake son ya itikafi yau ya kamata ya shiga, yau 20 kuma daren 21, inda yana so ya yi goman ƙarshe ɗin nan, to yau ya kamata ya shiga. Allah ya sa kuma waɗanda suka shiga ibadansu ta zama karɓaɓɓiya. Allah ya taimake mu. Jiya mun ɗauko magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye manzon Allah. To gaskiya duk bayanin da za mu yi a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai mu iya ƙoƙarinmu mu yi mu bari. Domin kamar yadda malamai suke faɗa cewa duk wani abun da mutum, duk wani mutum, duk yabo mutum ma da in yabo ma mutum zai yi, in dai akan manzon Allah ne, to Allah ya riga shi. Mutum ba zai iya yabon manzon Allah kamar yadda Allah ya yabe shi ba. Duk abin da za mu faɗa kan manzon Allah ba za mu iya yin na Allah ba. In ka ga mun faɗi wani abu wadda Allah bai faɗa ba, to sai dai mu fitar da manzon Allah matsayinsa na manzon Allah, na annabin Allah, mu kai shi wani matsayi. To mun yaka kuma duk abu ya ɓaci. Amma in dai za mu bar shi a matsayinsa na annabin Allah, manzon Allah, to duk wata kalma mai kyau da za mu faɗa Allah ya riga ya faɗa a littafinsa. Duk wani in dai yabo ne, Allah ya riga ya gama, shi ya ɗauki nauyin yabon annabinsa. Innaka la ala khuluqin azim, an gama komai. Wannan kalma ta haɗa komai da komai, sai dai kawai ƙarin bayani, amma ta haɗa komai da komai. Sai sa in ma yabon manzon Allah da kai, to da ka wahalar da kanka ne. Allah ya riga ya gama, ya gama komai. Idan kuma mutunta manzon Allah ne, Allah ya riga ya kai ma. Allah dai kan kira sunan dukkan annabawan da suka wuce da sunansu, amma bai kiran manzon Allah da sunansa. Ya Musa innani ana Allah Aka kira shi da sunansa. Allah ya ce, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Adamu aka kira shi da sunansa. Aka ce ya Nuhu ihbit bi salamin, aka kira shi da sunansa. Dukkansu, ya Isa, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahi min dunillah, duk sai aka kira Isa. Haka ne, duk annabawa ɗin nan ana kiransu da sunansu, amma manzon Allah sai dai a ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu. Kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama Allah ya hana in ana magana da shi, mai magana da shi ɗin kada sautinsa ya zama sama na manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ce ku mu'minai, kada ku riƙa daga muryanku, la tarfa'u aswatakum, kar ku daga muryanku sama da sautin manzon Allah. Sai sa sahabbai suna magana da manzon Allah, muryansu ƙasa ƙasa yake, baya daguwa ya zama da manzon Allah. Kuma manzon Allah ne aka hana shi, aka hana yadda a kira shi yadda muke kiran suna. Dan ce Idris, Abubakar, manzon Allah ba a masa haka, sai dai ya Rasulallah, ya Nabiyallah, haka ake masa. Manzo Allah kuma ba a kiransa ta bayan gida daga nesa, sai ga ka kana kusa da shi, saboda darajar da Allah ya masa sallallahu alaihi wasallama. Saboda hakan nan jiya mun ambaci abubuwa da dama, yau za mu ɗora daga cikin darajoji da ƙima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jiya mun tsaya a wajen inda manzon Allah ya ce ana sayyidu walad Adam yawmal qiyama wala fakhar. Manzon Allah ce shine shugaban duk wani mutum ran tashin kiyama, kuma ya ce ba alfahari yake ba. Har ma jiya nake bayanin cewa abin da ya sa aka ce tashin kiyama, saboda can ba wanda ya sai musu, amma nan duniya kafirai ba su yadda shugabansu ba ne, har ma sun yaƙe shi, sun yi fito na shiryo da shi, sun ma kore shi ma a Makka. Amma can ran tashin kiyama, ai ba wanda ya sama je da ce zai adawa da manzon Allah. Ya zama kenan sayyidul awwalina wal menene wal akhirin, sayyidul awwalina wal akhirin, ya zama shugaban mutanen farko da na ƙarshe, da annabawansu da mutanensu da masu kuɗinsu da talakawa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta, kowa da kowa yana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama. Sa'annan daga cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ita'uhu al-maqam al-mahmud yawm al-qiyama, shine shafa'atul uzma. Manzon Allah shine aka bashi maqamul mahmud, wanda in muka yi kiran sallah, in aka yi kiran sallah muka zo yin addu'a muka sa wannan wanda manzo Allah ya koyar. Ba mai kiran sallah kiran sallah kai wannan addu'a, Allahumma rabb hazihi da'wati tamma wa salatu qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadilata, yake ce wa ba'asu maqaman mahmudan. Maqaman mahmudan wani matsayi ne wanda ran tashin kiyama ba wanda zai samu sai shi. Kowa sai yayi godiya wa manzon Allah, kowa sai ya masa godiya. Dan lokacin za a shiga tsanani, ga rana a kan mutane, gumi ya rufe mutane, za a rasa yadda da a yi, Allah ya yi fushi ya ƙi magana. Lokacin za a yi ta yawo wajen annabawa, wajen annabi Adam, ka zo ka yi wa Allah, ka roƙi Allah ya yi hukunci, a samu kowa ya san matsayinsa, na wuta ya tafi wutan aljanna tafi. Ya ce ba zan iya ba, ni da aka ce kar in ci itaciya, nan shaidan ya ruɗe ni na ci, yau ni ne zan je in roƙi Allah, nafsi nafsi, ta kaina nake. Yace ku tafi wajen Nuhu, farkon manzo bayan aukuwar shirka. A zo wajen Nuhu, Nuhu a gaya masa, ka roƙi Allah ya yi hukunci, kowa ya san matsayinsa, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya ce ni da na yi addu'a ka halakar da duniya gaba ɗaya ruwan dufana, yau kuma ni dan ɗebe su in je in je wurin Allah yana nema musu ceto, cewa a yi hisabi, a yi hukunci, kowa san matsayinsa, nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Ce ku tafi wajen Nabi Musa, Wajen Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Za a zo gurinsa a ce, kai ne Khalilullah, bakaɗayin Allah, ka roƙa mana Allah, kowa ya san matsayinsa. Sai ce, ni da na yi ƙarya uku, na rusa gunki, na ce ba ni na rusa ba, matata ce, na ce ‘yar uwata ce, lafiya na kalau, na ce ba ni da lafiya. Alhali duk waɗannan abubuwan da ya faɗa akwai mafitan da yake da su. Ba ƙarya ne irin na zahiri ba, tauriya ne. Wanda a da mu samu lokaci mai magana abin da mai bayani me ake nufi da tauriya da yadda duk yake da mafita. Amma dai ƙarshe da ya ce ba zai iya ba, shi ma ce nafsi nafsi. Ce ku tafi wajen Musa. Da a zo wajen Annabi Musa alayhi salatu wassalam, ka roƙa mana Allah ya yi hukunci. Ya ce, ni da na yi kisan kai, kuma ni ne yanzu nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Zai ce ku tafi wajen Annabi Isa. Aka zo wajen Annabi Isa, ka roƙa mana Allah, kowa ya san matsayinsa, na wuta ya tafi wutar, aljanna tafi. Ya ce, ni da aka riƙe ni Allah da ni da mahaifiyata, kuma yanzu ni a nafsi nafsi, ta kaina yake. Ku tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu, sai an zo wurinsa. Dama shine kadai yana cikin darajarsa da kimarsa. Kowane annabi yana cewa nafsi nafsi, shine kawai ke cewa ummati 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 ummati. Shi haka manzo Allah ke faɗa. Kowane annabi ran tashin kiyama zai ce ta kaina nake, ta kaina nake. Shine kawai zai ce al'umma na, ummati ummati al'umma na, al'umma na. To shine fa zai je faɗi a cikin al'arshi ya sujjada. Manzo Allah ce ranan ne ma za a gaya masa irin kalmomin da zai faɗa na yabo na Allah. Ba a gaya masa ba yanzu, shi ma ce bai sani ba. Sai ranan Allah zai gaya masa, a masa ilhama ga irin kalmomin da ya faɗa, ya bi Allah, ya bi Allah, ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya zuga Allah. Sai a ce to daga kanka, faɗi me kake so, roƙa a baka. Ce ceto. Sai a ce a bashi. To lokacin da ya ceto, in yi da cetonsa ne lokacin da ya hukunci, yan wuta su tafi wutar, aljanna su tafi wuta. To wannan gurin shi ake ce masa maqaman Mahmud. Kowa sai ya yi godiya. Maqaman Mahmud kenan. To wannan matsayin nasa ne, ba na kowa ba ne, ba na kowa ba ne. To nan kafin mu je gaba, don abubuwan da yawa suna da yawa, shine aka ce za a bashi wannan maqaman Mahmud shi kadai, ba wani annabi ma da za a bashi, shine kadai. Sa'an nan kuma shine kadai wadda za a buɗe masa aljanna, ba za a buɗe ta ma kowa ba sai shi. Kuma shine zai je tsaya a jikin siraɗi, ba mai duk wanda zai haura, manzo Allah yana nan yana ƙoƙarin ya ga ya haura saboda son al'ummarsa, shi manzon Allah. Shine kuma da aka bashi wannan tafkin ruwan da ba wanda a bashi wannan ruwa ɗin a fili na art sahatul kiyama sai shi. Wadda har manzo Allah ce waɗansu za su zo sha, za a kore su, mala'iku suna koran su, yana cewa ummati ummati. A ce masa ai kad baddalu wa gayyaru, sun canja abin da ka zo musu da su, sun yi bidiyoyi, sun bar sunnanka, sun kama wani abu daban. Manzo Allah ce to fasuqan fasuqan, ba ni ba su, su yi nesa da ni, su yi nesa da ni. To yanzu duk wannan matsayi da aka ce manzon Allah nasa ne, sannan kuma manzon Allah shi da kansa ya ce an nuna masa kaman a screen tashin kiyama ta tsaya, an yi sahu-sahu, kowane annabi ya zo da mutanensa. Manzo Allah ce wani annabin zai zo da mutane uku ne a bayansa, wani mutum biyu, wani ya fi haka, wani mutum ɗaya, wani zai zo ba kowa a bayansa, shi kaɗai zai shiga aljanna, wani da mutane biyu, duk mutanen sun kafurce masa, ba su bi shi ba. Kuma kafirce masa suka yi nan ba shi ba zai hana tafiya aljanna ba. La yadurrukum man dalla iz hatadaitum. Batan mai bata ba zai cutar da ku ba in ku kun shirya. Saboda haka nan a wannan rana din ba a jin motsin kowa. Kowane annabi da ya zo ya yi sahu, ga mutanensa a bayansa. To yanzu a wannan lokacin, a wannan ranan, Mr. Fuadu, don Allah, wadda ya je ran tashin kiyama, wadda shi yana cikin al'umman manzon Allah ne, sahun wa zai je? Kai ba ma sahun wani mutumi ba daga cikin al'umman manzon Allah, ko sahun wani annabi ba za a bar shi je ba. Bai sai je bayan Annabi Isa ba, bai sai je bayan Annabi Ibrahim ba, bai sai je bayan Annabi Ismail ba, ko Annabi Isiyaka, duk annabawa da baka saka je bayansa ba. Don shi ba annabinka ba ne, ba manzonka ba ne, ba shi aka turo maka ba. To bayan wa da ka je? Kuma ba wani waliyin da ya isa ma ya fito ya sahu, bai isa ba, shi ma mai bi ne, shi ma yana cikin al'umman manzon Allah ne. Ba wani imamin da zai fito shi ma ya ce zai sahu a bi bayansa, babu wannan. Ko da a duniya yana da magoya baya wanda har suna ganin ko bai kuskure ma, ko shi kaza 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 ne, suna kambama shi, to bai isa ma ya fito ya sahu ba, bai isa ba, bai da wannan matsayin. Iyakarsa ya gama samun kima daraja shine a bashi ma ya shiga sahun manzon Allah. Ba zai je sahun wani annabi ba, bari a bashi ba. Shine jiya na fara baka misali nake cewa kai ne ka sauka a wani airport na wata ƙasa, ga immigration nan masu duba passport don ka wuce, ga wannan an saka foreigners nan da ake duba passport ɗinsu, 'yan ƙasashen waje, ga domestic 'yan ƙasa. To na ƙasa ɗin nan ba layi, ga domestic shine, ga na foreigners shine ke da layi. Layi ya maka yawa, baka isa ka ce bari ka je domestic ɗin nan na 'yan ƙasa, ka ce bari ka je ka shiga a duba maka passport ɗin, kai ma baka isa ka je ba. In ka je ma ka aikin maza, koran ka da ai. To wannan ma fa a duniya kenan. To a lahira ya za a yi ka je sahun wani ya maka me? Ya maka me? Sai za ake gaya wa mutane gaskiya, ku riƙe manzon Allah, ku bi sunnarsa, ran tashin kiyama ku shiga sahunsa ya kai ku aljanna. Wallahi duk wanda ka bi sahunsa a ran tashin kiyama, an ba manzon Allah ba inda zai kai kan kai wasa wuta za ku tafi da shi. Don kafirai ne za su yi layin shiga wuta. Duk wanda ya batar da kai a duniya, to ran lahira zai zama shugabanka na tafiya wuta. Fir'auna shi zai zama shugaban mutanensa. Wa yaqdumu qauman, waƙa Allah ya faɗa cikin lafiya, wa awradahumun nar, ya shigar da su wuta. Duk wanda ya kafurci ko ya jawo mutum akan bata, to ran tashin kiyama in za a shiga wuta yana gaba kana bin sa, shine jagaba, shine jagaba. Amma in dai aljanna ne za a shiga, to kowace al'umma annabinta ne zai mata jagora, ba wani ba, al'ummanta ne, annabinta, manzonta shi zai wuce gaba suna bin sa. Kamar yadda suka bi shi a nan duniya, suka bi sunnarsa, suka bi shari'arsa, to haka za su bi shi ran tashin kiyama ya je shiga aljanna da su. Kamar haka ne duk wanda ya bi wani kan kafurci a nan duniya, to haka zai bi shi su je shiga wuta tare da shi. Allah adali, adalin sarki, kaji Allah da adalci. Kama tadinu tudanu, yadda kai haka da saka maka. Saboda haka kenan ashe annabin da aka aiko, manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, shine za mu bi sunnarsa, kuma shine zai mana jagaba mu shiga aljanna, ba wani ba. Amma sai kaga wasu da aka ruɗe su, wai suna ganin ma wai da a saka su a jihu ne, a lahira ne kenan za a yi smuggling. Eh, da a ɗauki mutum a jihu, mala'iku ba su gani ba, Allah bai gani ba, a kai su aljanna. Eh, wai a jihu ta wannan tatsuniya, wannan tatsuniya, Allah sauwaka. Kuma babu wannan magana, babu a Qur'ani, babu a hadisi, ba wani sahabi da ya faɗe ta haka kawai. Wani ƙato ya zo ya faɗa kuma kai ka yarda, wai da sa ka a jihu. To rigan daga ina take? Waye ɗinka ta? Waye tela? In akwai wanda zai yi smuggling, waye kamata ya yi smuggling ya kai mutanensa? Allah ya mutane ku dawo cikin taitayinku, ku bi gaskiya, kada lokaci ya ƙure muku. Ran lahira ba wani sahu in dai al'umman manzon Allah ne he sahunsa, ba wani layi sai layin manzon Allah. Wallahi tallahi babu wani layi. Duk layin da ka bi wuta zaka tafi. Kuma layin da zai je aljanna din ba annabinka ba ne, ba aiko maka shi ba. Sai sa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar yana karanta wasu 'yan pages hakan nan, some pages na Taura, Old Testament na Annabi Musa. Manzo Allah ya ce masa, "Me kake karantawa ne wannan?" Abubakar, Umar ya ce, "Waɗansu 'yan page ne nake karantawa na Taura ce." Manzo Allah ya ce masa, "Da ku riƙa rikitar da kanku." Ya ce, "Wallahi law kana Musa hayyan lan yas'ahu illa ittiba'i." Manzo Allah ya ce, to da Annabi Musa ma mai wannan littafin da aka bashi a Tauran, da yana da rai yau, ba zai shiga aljanna ba sai ya bi bayana, sai ya bi ni, in ji manzon Allah. Ka duba nan Musa ba annabin Allah ne, mursali ne, manzo, yana cikin ulul azumi. Manzo Allah ya ce da rayuwarsa ta kawo yanzu ba zai taɓa shiga aljanna ba sai ya bi manzon Allah. Haka manzo Allah ya ga Abubakar, Umar, ka fita sha'anin wannan, ka dawo, ni ne rabonku. Manzo Allah shine rabonmu. Haka duk wanda ka bi layinsa, wallahi wuta zai kai ka. In dai aljanna kake so ka zo, bi bayan manzon Allah, bi sunnarsa, bi shari'arsa, bi addininsa da ya zo da shi. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku riƙe, abin da ya hana ku ku hannu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran. Aka ce in za ku yi koyi, koyi koyi da manzon Allah. Kuma shine kadai aka ce wa in tuti'u tahtadu, in kun bi kun shirya. Duk duniya ba wanda aka ce kawai ba kaidi ba sharadi cewa an bi shi an shirya sai manzon Allah. Amma kowaye in ka bi shi akwai sharadi, sai in maganarsa ta dace da abin da manzon Allah ya da shi, ko sahabi ne kuwa. In maganar ta saba ta manzo Allah sai a bar masa.
Tabi'i ne haka, tabi'i tabi'i ne haka, ko ma waye. Amma manzo Allah shine ba sharadi kawai. Allah ce in kun bi shi kun shirya. Kuma wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Saboda nan ran tashin kiyama ba wani wanda aka sa za a sa masa kujera a riƙa ce masa wai haza imamukum haza mumiddukum, ba manzon Allah ba. A ce wai ga shugaban ku can, ga wai ku je wurin sa, babu. Ba wani sahu in dai al'umman nan ne ta manzon Allah, ba wani layi. Da haka ba manzon Allah ya ce shi zai jagora ya je ya buga kofan aljanna, sai mala'ika ya tambaye shi ya ce wane ne? Ya ce Muhammadu. Ya kira shi da sunansa Muhammadu Abdullahi, ya ce bika umirtu, dama kai aka umarni karin buɗe mu kowa sai kai. Da haka manzon shi dai fara sa kafarsa cikin aljanna, sai insha Allah sai mun kuma insha Allah mu biyo baya al'ummarsa. Kuma dama a aljanna din ma za mu zo cewa manzo Allah darajar tasa ta fita kowa, kamar yadda dama a matsayin aljanna na manzo Allah aljannansa ta fita dukkan manzanni, na manzanni ta fi na dukkan mutane, daga su kuma sai sabon manzon Allah irin su Abubakar su Umar, daga nan kuma sai mu sai sauran al'umma. Sai sa manzo Allah ya ce sallallahu li, sallallahu li alwasilata. Qalu ya Rasulallah mal wasilatu? Qala manzilatun, manzilatun la tambagi, manzilatun la yanaluha illa rajulun wahidun, illa rajulun wahidun. Arju an akuna ana huwa. Haka manzo Allah, arju an akuna ana huwa. Sai sa daga cikin matsayin manzon Allah da aka bashi akwai alwasila. Akwai alwasila. Wannan wasila ɗin nan manzon Allah ce wani matsayi ne a aljanna. Wani matsayi ne a aljanna, kuma mutum ɗaya za a bayar a duniya, mutum ɗaya, dukkan halitta mutum ɗaya ne. Yace ina fata an zama ni ne wannan mutum ɗayan. Dan wannan wasila ɗin tafi aljanna firdausu ma. Tafi. In aka tambaye ka wace aljanna tafi tsanani, tafi daraja, ita ce wasila. Daga wasila fa sai firdausi. Firdausi nan kuma an ce hawa ita kanta ma hawa ɗaya ɗaya ta kai daraja, daraja ta kai daraja 100. To wasila ita ce tana gabanta. Wasila wannan na manzon Allah ne shi kadai, kaji dan gata kenan, shi kadai da ba shi. Da haka yi manzon Allah ya ce idan kun yi abin nan ku roƙa min wannan wasila din, wannan matsayin. Matsayi ne guda ɗaya aka ware shi wa mutum ɗaya. To ku roƙa, ka ji manzon Allah ba da kansa yake ce a roƙa masa, sallallahu li alwasilata, ku roƙa mun Allah wasila. Sahabbai suka ce masa mal wasilatu, wanne ne wasila? Manzo Allah ya ce musu manzilatun ne fil janna la yanaluha illa rajulun wahid. Ba wanda ya samu wannan matsayin sai mutum ɗaya. Arju an akuna ana huwa, ina fata an zamani ne wannan wanda Allah zai bani wannan matsayin. To kaga ai the difference is clear. Sai sa ran tashin kiyama wadda aljanna ta fi daraja manzon Allah, daga nan kuma sai sauran manzanni, daga bayan manzanni kuma sai sahabbai, sahabban manzon Allah, su Abubakar irin su Umar su Ali da sauransu. Daga nan kuma sai da suka biyo baya wajen takawa, haka za a yi ta tafiya har al'ummar manzon Allah ta kare. Daga nan kuma a koma sauran al'ummomi na annabawa. So kan nan daga cikin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ran tashin kiyama akwai wannan din alwasila din. Sannan daga cikin wani matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa shine iddikharu da'awatihi ila yawmil qiyama. Iddikharu da'awatihi ila yawmil qiyama shine cewa manzala ya ce li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba fata'ajjala kullu nabiyyin da'awata fi dunya. Yace wa inni iktaba'atu da'awati shafa'atan li ummati yawmal qiyama. Man Allah ya ce, manzo Allah ce kowane annabi Allah ya masa alƙawarin akwai addu'a guda da aka bashi bayan sauran addu'o'i, akwai addu'a ta musamman, akwai special prayer, akwai special supplication, addu'a ta musamman bayan sauran addu'o'i, akwai addu'a ta musamman da aka yi wa annabi, kowane annabi alƙawari. Ya ce kowane annabi ya roƙi nasa a duniya an bashi, Wani ya roƙa an halakar da kafiran zamaninsa, wani ya roƙa an tserar da shi. Yace amma shi ya ɓoye tasa addu'a ɗin, bai yi ta ba sai ranar tashin kiyama. Wannan addu'a ita ce ceto ga al'ummarsa, ahlul kaba'ir, ahlul zunub, wanda sun cancanci shiga wuta. Sai manzo Allah wannan addu'a sai ya musu addu'a, sai Allah ya ƙi kai su wuta. Shine kawai ya ce dukkan annabawa sun yi nasu addu'a, amma shi ya ɓoye tasa wannan special du'a din, special din, sai ran tashin kiyama. Da haka ya ce li kulli nabiyyin da'awatun mustajaba, kowane annabi yana da addu'an da aka masa alƙawari da amsa masa. Fata'ajjala kullu nabi, kowane annabi yayi gaggawan yin nasa fi duniya, yayi gaggawan yin addu'arsa a duniya. Yace amma shi, ya ce wa inni taba'atu da'awati, ya ce ni na ɓoye ta addu'ata, na ɓoye ta, na yi zabin ɗinta ila yawmil qiyama fatakunu shafa'atan li ummati, ni na ɓoye ta ran tashin kiyama. To kaga wannan wani matsayi ne da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ran tashin kiyama. Sa'an nan ka san abubuwan da yawa, ka san ni Mustapha na ma daina irgo su da dami ta yi ne kawai dan abun da yawa, kamar yadda na gaya maka, duk wani abun da za a faɗa fa Allah ya faɗa, mu daidai mu iya namu kawai, mu iya dan iya tuno abun da za mu iya tuna. Sa'annan daga cikin darajar manzon Allah wanda ya fi kowa shine qaranallahu ismahu masmihi fi nutqi bi shahadati. Allah ya gwama sunansa, wai ya haɗa sunansa da na manzon Allah wajen in mutum zai yi shahada na shiga musulunci. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah bai isa ba, baka musulunta ba, sai ka ƙara da wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai ka haɗa biyu tukunna. Kaga nan daraja ce ta manzon Allah. Allah ya haɗa shiga musuluncin mutum bai yi ba sai ya haɗa sunan Allah da nasa. In ya ce ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ya yarda ya shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kaga wannan ai daraja ce. Sannan wa qarana ismahu fil azan wal iqama, a kiran sallah da iqama sai da ka haɗa sunan Allah da na manzon Allah. In ka zo kiran sallah, in ka kira sunan Allah, da ka kira sunan manzon Allah. To ka duba wannan daraja. Haka na wajen iqama, a wajen iqama in ka kira sunan Allah sai ka kira na manzon Allah in da ka iqama na sallah. Kai hatta wajen da'a, qarana ta'atahu ma ta'atihi sallallahu alaihi, Allah ya hada da'ansa da da'a na manzon Allah, kamar da na jawo ayan jiya da zuma na jawo, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah. Kuma Allah ce ati'u Allah wa ati'ur rasula wala tubtilu a'malakum. Ku bi Allah kuma manzon Allah, karfa ku bata aikin ku. Saboda haka nan wannan daraja ce, ɗaukaka ne da Allah ya biya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka faɗa akan manzon Allah, da ka iya naka ne kawai ka gaji ka bari. Yawwa, yawwa. Kuma daga cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wadda Allah yake yi masa salati da kansa. Allah da kansa yi wa annabi salati, ya sa mala'iku su yi masa, ya sa dukkan mutane su yi masa in banda kafirai. Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ce shi da kansa da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, kuma sauran muminai kuma ku yi masa. Manzon Allah fa kenan, manzon Allah kenan. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, yusalluna ala nabi. Allah ce Allah da mala'ikunsa suna yi wa manzon Allah salati. Ya ayyuhal ladina amanu, kuma da kuka imani, sallu alaihi kuma sallama, ku yi masa sallama, ai ku masa salati, salati. Sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati. Shine da wannan aya ta sauka, wani sahabi ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce mu yi maka salati maka sallama, mun sai da ake maka sallama shine assalamu alaikum, ya ake maka salati? Manzo Allah ya shiru bai ce komai ba, aka daɗe aka daɗe, har sahabin ma yana regretting me yasa ya tambayi manzon Allah. Sai can ashe manzo Allah na jiran wahayi ne, ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salati aka ji shi a bakin manzon Allah.
Amma yau sai aka samu wani don lalacewar aƙida, don lalacewar aƙida, don rashin tarbiyya, sai wani salati da aka ƙirƙiro ya ce wa ya mafi na manzon Allah falala. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu wannan ka gaya mu ya za ya tashi a sahun manzon Allah ran tashin kiyama? Ya dai tashi, sai dai je bayan wannan wanda ya ce salatin nasa ta fi ta manzon Allah, sai dai je bayan sa. Amma in dai manzon Allah ne kake so ka shiga bayansa, sahunsa, sai ka yadda salatinsa ya fi na kowa, sai ka yadda maganansa ya fi na kowa, sai ka yadda littafinsa ya fi na kowa, sai ka yadda sunnarsa ta fi ta kowa, sai ka yadda da wannan tukunna kafin imanin ka ya zauna. Eh, ka yadda littafin da ya zo da shi, Qur'ani, shine sama da kowa, sunnarsa ita ce sama da kowa, koyi da shi shine sama da kowa, salatinsa shine sama da kowa, maganarsa shine sama da kowa, shari'arsa shine sama da kowa, koyarwarsa shine sama da kowa, shiryarsa, shiryawar da ya shirya ta fi shiryan kowa. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyen shirya shiryan manzon Allah. Ko da wata ma akwai shirya, to ta manzon Allah tafi. Sai ayi ba manzon Allah ya ga Abu, ya ga Umar, ya ce da Musa yana nan ba abin da ya shigar da shi aljanna sai ya bi ni. Ai Musa addini da ya zo ai shirya ne, amma duk da haka da ke shiryan manzon Allah ta fi tasa, manzon Allah ya ce yau da Musa yana da rai dole ya bar nasa ya dawo nawa. To kaji wannan fa shine manzon Allah din, shine fa manzon Allah. Amma duk da haka ba a yarda a kai shi matsayin Allah ba. Kuma rashin kai shi matsayin Allah ba zai rage masa daraja ba, ba zai rage masa kima ba. Yawwa, hakan nan Allah da kansa ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati shi da kansa. Yawwa, yawwa. Kuma yawwa, wadda za mu faɗa na ƙarshe, don abun da yawa, gobe ma za mu ci gaba, shine nukta na ƙarshe. Fu'adu, ka riƙe mana. Wa huwa alladhi yarju kullu mu'minin an yufdi bi nafsihi min ajalihi. Manzo Allah shine wanda kowane mumini, in dai mumini ne, yake fatan ya ba da ransa don ya fanshi ran manzon Allah. Sai sa sahabbai suke cewa bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, na ba da babana da ma'aifiyana su zama fansanka. Sai sa wata rana Umar suna tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, manzo ya ɗauki hannunsa ya dora ƙirjin Umar. Umar sai ya ce, ya Rasulullah, duk duniyan nan ba wadda nake so bayan kai sai raina. Wai kenan Umar ya fi son manzon Allah da babansa, ya fi son manzon Allah da ma'aifiyarsa, ya fi son manzon Allah da sarakunansa, ya fi son Allah da kowa da kowa a duniya, sai dai ransa kawai ne ya yi istisna'i. Manzon Allah ce a'a, hatta ana Umar, har yanzu imanin ka bai gama cika ba, da saura. Umar ya ce to, sai ya canja ya ce to yanzu na yadda na fi son ka da kowa har raina ma, na fi son ka akan raina. Manzo Allah ce al'ana yanzu ka imanin ka ya zauna Umar, tunda har ka iya ba da ranka. Saboda hakan nan manzo Allah shine kowane mumini yake fatan zai iya ba da ransa don fansan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai wannan ai daraja ta isa kololuwar daraja. To a nan za mu dakata, za mu buɗe kofan waya insha Allah gobe za mu ci gaba da karantowa kamar yadda na faɗa. Za mu dai iya ƙoƙarin mu kawai, amma ba za mu iya kurewa ba. Yawwa, ba za mu iya kurewa ba. Saboda haka nan Mr. Fuadu, sako ya isa, na san insha Allah. To a ɗauko tambayan mutane, a ɗauko tambaya.
Masha Allah, kuna sauraron mon Kibla FM, sunana Fuad Umar. Dr. Allah saka da alkhairi da wannan wonderful presentation. In kana saurara ko kina saurara, mun buɗe phone lines. In kana da tambaya, ka kira, an baka dama ka zo ka yi ma Dakta tambaya. Dakta, kafin mu shigo da masu kiran, akwai wasu mutane da suka ce su addini wurin sallah ba za su kira, wato su yi ma manzo Allah salati cikin tayya ba, domin wai sallah ana yi ma Ubangiji ne, shi yasa su ba za su yi tayyan ba, su ne yan Kuraniyun. Wannan fahimtar sun ga ya dace akwai sallah in ba ka yi tayya ba?
Ai tahiya daga cikin malamai magabata ma Imamu Shafi'i yana ce yin tahiya wajibi ne. Yin salati ma annabi a cikin tahiya wajibi ne. Sai ka yi salati tukunna. Sauran malamai ne irin su Malikiya suke cewa sunna ne mu'akkada, sunna ne mai ƙarfi. Amma mutum ya ce a to ai su ɗan Qur'ani wanda su wannan mai safa'adu, ai kar kai mamaki, su da gaba ɗaya na ruwansu da wani hadisi su kan. Su ai abin da suka dogara da shi ai Qur'ani ne.
Su kawai a ra'ayinsu manzo Allah ya zo ya jefa mana Qur'ani abunsa, mu je mu ji da shi. Bai yi bayani ba, bai fassara ba. Yanzu su ne za su fassara. Su sun yarda su fassara Qur'ani, amma manzo Allah shi bai fassara ba. Da ya zo kawai ce gashi nan ku je ku ji da shi. Ah, to abin da suke nuna kenan. Su sun yarda su fassara wa mutane, su faɗi fahimtansu, amma shi manzo Allah da aka saukar masa shi ba zai faɗa ba. Kuma gashi an ce Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi, mun saukar maka Qur'ani dan kai bayani wa mutane.
Na'am.
Sai sa ga malaman hadisai ɗin nan duka kowa yakan kawo babin tafsiri a littafin sa. Imam Bukhari sai da ya kitabun tafsir, Imam Muslim sai da yi tafsiri na manzon Allah, duk sai da ka kawo. Don Qur'ani kashi biyu ne, akwai wadda ma'anansa a fili yake zaka iya fahimta, akwai wadda kuma mutashabi sai an maka bayani. To wadda suke bukatan bayani su ne manzo Allah ya yi, tunda abin an saukar wa Larabawa ne, Larabawa suna fahimtar Larabci din. To akwai wani gurin da dole sai an musu bayani, amma wani gurin a fili yake, ma'anarsa a fili yake, ma'ana ɗaya ne. Yanzu dubin da Allah ke cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Allah ya ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana muku daga baki. Abu Ayyub al-Ansari a matsayinsa na Balarabe bai banci wannan aya ba. Sai je samo bakin zare da farin zare ya zo ya saka jikin filonsa. Zai yi ta ci ta ci yana sha, sai har gari ya zo ya wayewa inda zai gane baki da fari. Kagan kana cikin daki kafin ka gane farin zare da bakin zare ai sai gari ya waye. Kaga kuma ba haka ake nufi ba. Sai sa ma manzo Allah da ya zo ya ce tab lalle kana da babban kai. Ka san su Larabawa aka ce mutum mai babban kai kamar wai bai da fasaha a ridar kafa. Yace ba haka ake nufi ba. Ai an ce min alfajiri. Ashe ana nufin in alfijir ya keto ne, dare ya juya alfijir ya keto, haka ake nufi. Ba yayi kawai sai gari ya waye ka gane tsakanin baki da fari ba. Kai a matsayinsa na Balarabe ne kaga bai fahimta ba. Bai fahimta sai da manzo Allah ya masa bayani. Kai akwai hadisin ma da manzon Allah zai faɗa sahabban ba za su gane ba sai sun nemi ƙarin bayani. Yanzu da su manzo Allah yake cewa sallallahu li alwasilata. Ai sai da manzo Allah suka sai da sahabbai suka tambaye shi ma hiyal wasilatu, sai suka tambaya musu bayani. Dubi manzo Allah ya ce akwahu ma akhafu alaikum ashirkal asgar. Manzo Allah ya ce ina abin da yake ji muku tsoro karamar shirka. Sahabbai ba su gane ba, suka ce ya Rasulullah ma shirkul asgar, ya ce arriya, sai da ya ce musu riya. To kenan ka gashe Qur'ani akwai ayoyin da suke buƙatan bayani. To manzo Allah ya bayyana a hadisinsa, ‘yan mai ta tsine Qur'ani suka ce ba su yarda da wannan bayanin ba. In ka ce kala Rasulullah, ce Kala Kato ne, Kato ne ya ce, manzo Allah bai ce komai ba. Ya zo ya jefa mana Qur'ani ne kawai ya tafi. Ba wanda zai mana bayani sai dan mai ta tsine. Shi ne zai faɗi ra'ayinsa yadda yake, yadda ya faɗi ainihin yadda ya fahimta, amma manzo Allah shi bai faɗi komai ba. Akwai adalci cikin wannan? Saboda haka in dan mai ta tsine ya ce maka wai ba salatin annabi kaza kaza ne, wannan ka ƙyale shi. Wannan ai ba abun mamaki ba ne shi in ya faɗi haka. Abubuwa nawa ne wanda suke yi da ra'ayinsu? A kai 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 da Allah wannan magana ai fa masa badu wannan batta kawai da Allah batta an wuce wannan ba ta su ake yi ba. Yawa.
Mu ba su local government, mu je federal kenan ko.
Mu je federal, yawa.
Ya Allah. Salamu alaikum. Ya suna daga da ke kira? Eh, mai kiran a duba gyara sayuwa ya so a yi magana yanda ya kamata. Ya suna daga nake kira?
Na ce suna na Isa Yahuza, ina kira daga nan birnin Toulouse da ke France.
Daga France, welcome to Kibla FM. Doctor na jinka.
Ba na gode, Mr. Fuad. Thank you very much. An sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na yi wa Dakta barka da shan ruwa.
Dakta
na gode, Allah saka da fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, a dan Bauchi ne ni dakta. Ina daga cikin waɗanda wani lokaci suke kai maka ziyara na gaisuwan sallah daga Yakubu Wanka.
Allah sarki, yaushe ka tafi Germany?
France.
A France.
France kai. Yaushe ka tafi France?
Na tafi, na shekara na biyu kenan, ina karatun doctora nan.
Karatu ko? To Allah sa ka gama lafiya, abinda ka je nema Allah ya baka, Allah sa gama lafiya. Ka zo ka amfana, ka zo ka amfanar da kasanka, ka zo ka amfanar da kasanka da al'ummarka.
Amin.
Allah ya sa ka gama lafiya. Amin, amin. Ina maka fatan alheri. Allah
Na kira ne ina da tambaya kuma ina da shawari guda ɗaya.
Bismillah, yi tambaya ɗin, muna jin tambayanka.
Bari fara da tambaya.
Yawa, tambayan akan tafsirinka na jiya ne, Dakta.
Na'am, bismillah, muna jin ka.
Bayan ka ja hankali akan batun mutane da suke sa wasu a gaba, sai sun ga bayan su, ka kawo misali yadda mushrikan Makka suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba.
A gaba, a gaba,
Yake faɗa cewa wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in
Khulda, afa in mitta afa humul khalidun, yes.
To shi yake so in tambaya, wannan ayan tana kore batun dawowar Annabi Isa kenan ko kuma yaya?
A ba ta korewa. Ba ta korewa. Abin da yasa ba ta korewa, ai tana maganan dawwama ne. Ka idan Annabi Isa ya dawo, ai zai dawo cikin, ya mutu a cikin wannan al'umma, ai kaga bai dawwama ba. Kuma akwai asar da ya tabbata cewa lokacin da shi ma Annabi Isa aka nuna masa yawan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an yi tashin kiyama, sai ya roki Allah cewa yana son ya mutu a cikin wannan al'umma ta manzon Allah, ya tashi a cikinta, sai Allah ya amsa masa. Haka nan da Allah ya amsa masa, sai sa Yahudawa da suka zo ba su samu suka kashe shi ba, Allah ya ɗauka shi. Haka nan zai dawo a ƙarshen menene, dab da tashin kiyama, zai dawo ya mutu a cikin wannan al'umma, ya kuma tashi a ƙarƙashin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai sa wasu suke tambaya, wai Annabi Isa in zai dawo, wai zai dawo a matsayin me? Zai dawo a matsayin mai bin manzon Allah. Annabtarsa ya riga ya gama, manzancinsa ya gama. To amma shi ne ya roki Allah ya mutu cikin wannan al'umma, kuma saboda ganin yawanta darajar manzon Allah aka amsa masa. Haka manzon Allah yana cikin aqida na Ahlus sunna, aka yi ijma'i Annabi Isa ba a kashe shi ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Ba su kashe Yahuda, ba su kashe, ba su tsere shi ba, su yi cross ba, zai dawo. In ya dawo ma zai karya cross da suke cewa suna bauta ma Allah, zai karya, zai hana cin alade, zai hana ko. Haka Annabi Isa zai dawo. Da haka nan in ya dawo zai mutu a cikin wannan al'umma. Maganan wa ma ja'alna li basharin qablaka al-khuld bai shafi wannan ba. Yawwa, ba wani wanda ya dawo. Yawwa, na'am.
Wannan ma kenan ƙarin daraja ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ƙarin daraja ne, ƙarin daraja ne. Ƙarin daraja ne ga manzon Allah. Tun daga ga annabin Allah, manzon Allah shi da kansa yana fata ya tashi cikin al'ummarsa. To kenan kaga nan idan zan yi ƙarin bayani, ashe wauta ne, hauka ne, kai ka ce wai zaka tashi a bayan wani ba bayan manzon Allah ba. Ga annabin Allah mursali, shi ma yana fata ya tashi a bayan manzon Allah saboda darajar da ya ga Allah ya yi wa manzon Allah, ya fi kowa cikin halitta, har mala'iku manzon Allah ya fi su daraja. Kuma kai ka ce wai kana tutiya da wani, kaga wannan ai ya nuna hankalin mutum akwai matsala, akwai matsala.
Gaskiya akwai Akwai rashin aƙida.
Ci gaba. Akwai rashin aƙida.
Alkhairi. Yau sai ku Gaskiya akwai.
Amin.
Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka. Sai shawarar da yake so in bayar, na ce ban sani ba ko wani lokaci da a dinga karanta wasu tambayoyi daga comment section, saboda ya zama more engaging kuma ya bada dama waɗanda ba sa iya samun shigowa ta hanyar kira.
Mun duba, insha Allah.
Eh, wannan idan Fuadu ya dama na ce masa in ya shirya, ko da bayan azumi ko yana hannun Mr. Fuadu ne wannan.
Insha Allah.
Shine controller din.
Mun gode.
Yawa, shine.
Mun gode maka ƙwarai dan wa doctor na maka fata alkhairi. Wai Allah ya baka sa ka zo ka taimake kasa da aikin kirki da kuma al'umman manzon Allah. To ga kira kuma na. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, sunana Abdul Hayy daga kasan Ghana, Accra.
To welcome, doctor na jinka.
Abdul Hayy, Abdul Hayy. Hayyaka Allah Abdul Hayy.
كيف الحال؟
Hayyaka Allah Abdul Hayy, hayyaka Allah.
Amin wa iyyakum, wa iyyakum ya doktor.
Amin, amin.
Doktor, muna fatan muku alkhairi, jazakumullahu khairan. Barakallahu
Insha Allah, insha Allah.
Wa nafa Allah bikum al-umma. Wa nafa Allah bikum al-islam wal muslimin.
Amin. Amin. Ajaba Allah da'awatukum, ajaba Allah da'awatukum.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin. Dokta, tambaya ne gare ni.
Tafaddal mashkuran, tafaddal.
Kaman matar da take shayarwa ko kuwa wanda take da juna biyu haka, ba da ta iya ta yi azumi. Wurin na akwai wasu malumman da suke ce da ta ciyar kuma ta biya bashi. Akwai wasu kuma suna cewa da ta ciyar kawai ne, ba za sa biya. Akwai wasu kuma suna ce ta bar ciyarwa daga baya azumi, in ta sauke lafiya ko kuwa ta Ta kare da yariyan si ba mama sai ta biya.
Na san ra'ayin Abdulhayi, na san wannan ra'ayukan. Na farko, magana da kai na farko ra'ayi ne na Malikiya. Ba su da wani nassi a kai, ra'ayi ne irin na cewa idan ta sha azumi za ta rama kuma za ta ciyar. To wannan babu hujjan cewa ta haɗa guda biyu lokaci guda, da ciyarwa da ramawa, babu hujja a kai. Wadda suka abin da yake da hujja ƙarara ya zo a nassi kuma shine fatawan sahabbai, ko dai ta ciyar ko dai ta rama. In ta ciyar yayi, in ta rama yayi, amma ta haɗa biyu da ciyarwa da ramawa, wannan babu dalili mai ƙarfi a kansa. Ko dalili ya zo ba mai ƙarfi ba ne. Abdullahi Abbas abin da ya ce ta ciyar, amma bai ce da ta rama ba. A wajen su Anas za ta rama, ba yi maganar ciyarwa ba. So kaga ya dangana, sai ta zaɓi wanne ya fi mata sauƙi, tunda addini sauƙi ne. In ciyarwa ya fi mata sauƙi, tana da hali, sai ta ciyar. In kuma ta gama, za ta bari ta gama shayarwa ta rama, sai ta bari ta gama shayarwa ta rama wannan iya adadin kwanakin da ta sha, shikenan, ba matsala, no problem, insha Allah.
طيب.
Shine kawai.
جزاكم الله دكتور، بارك الله فيك.
Yawa.
شكرا لك. Na gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barakallahu fi barakallahu.
Doctor, Allah in ba don Allah ya yi kun fa kunu mu duka mu yi larabci kiyama ba, da aiki ya same mu. Eh, da aiki ya same mu. Duk wanda kuke larabci ga da yawa mutane shaka bace ba sabu da kuke faɗi ba. Shaka ce wani aka ce miki kamar wai mala'iku tambayoyin da za su duka cikin larabci za ya ce kama kanshi ya ce wai ya fe. Wai ya fe.
Dole ya ji larabcin ai, dole ya ji larabcin.
Kaga Allah kera da tausayin shi, da tausayin shi. Ka gani? In ba haka ba dai ya za a ce kaman za a yi, wato kai da baka ji aiki ya same ka wannan da mu duka mu dai ranar nan dai da ba wasa ba ne. Amma kaga Allah mai tausayi she Ya yi dabara cikin ilimin shi, kowa ya larabcin nan.
Allah mai tausayi.
Kowa ya yi.
Sosai kuwa.
Ka gani?
Kowa zai ji larabcin.
Kowa ya ji larabcin kuma ba irin larabcin kasuwa kasuwan nan ba, mai kyau na wani za ji.
Ba pidgin English ba, ba pidgin ba.
Ba mai kyau na.
Grammatical English, grammatical, ba pidgin ba.
Ji Ya Allah, ya Allah. Mun gode ma Allah. Salamu alaikum.
Allah ya kiyaye ka bisa wado.
Amin ya rab. Ya suna, daga nake kira?
Muhammad Musa Ibrahim ne daga Warri, Delta State.
My brother, welcome. Doctor na jinka.
Welcome.
Ina gaishe da malam.
Malam na godiya na
Ina jinka, ni ma ina gaishe ka.
Kai malam, sannu da ƙoƙari.
Sannu fa, sannu, sannu.
Allah ya saka da alkhairi, da zu kai wani bayani.
Amin, amin, dan uwa daga Delta. Amin, muna godiya.
Wallahi bayanin da kai ya girgiza ni.
Allah, wani bayani ya girgiza ka? Na matsayin manzon Allah ko kuwa na tambayan da aka yi, wanne ya girgiza ka?
Akan maganan da kai na cewa Malam Alkasim Hotoro ya yi magana akan
Ok, tsokacin da na yi ɗazu ko? A wajen tafsiri kenan.
Lokacin da kai.
Eh, wani ai sabon topic, ai musamman na yi shi, ai musamman na yi shi, musamman na yi shi. Dama tarihin sahabbai ɗin nan ne ya hana ni na yi. Dama tarihin sahabbai ɗin nan shi ya hana ni na yi. Dama na fi so sai na gama na Khulafa'ur Rashidin, to na gama kuma na shigo da Khalid bin Walid. To na ga ya kamata tun da azumi ya fara tafiya kamata na yi. Amma tun satin da ya wuce wancan na so.
Wallahi kana maganan nan, ayan da yake magana akan munafiki yana ƙarƙashin ƙasan ƙasa, ƙasan wuta ɗin nan.
Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Eh.
Wallahi ayan da ya faɗo mu saboda mutane
Mala, akwai ahlus sunna fa da yawa sukan yi wannan abubuwa na munafurcin fa.
Wallahi malam, abin ya girgiza ni, ya bani tsoro sosai.
Zaka ga mutum yana idda shi ahlus sunna ne, amma wallahi wasu abubuwan da yake yi. Kai, Allah sauwaka, Allah sauwaka. Abun very shameful.
Wadan wa kana da tambaya ko?
Ina da tambaya, ina da tambaya.
Bismillah.
Na'am.
Malam, ni mutum ne mai sha'awan sunna, duk abin da na gani na sunna ina son aikata, amma akwai wani
To ina taya ka murna, ina taya ka murna. Na ji daɗi da kace kai mai son sunna ne, na ji daɗi. Daɗi.
Eh, saboda ina so ka dan bani shawara ne, duk lokacin da nake son aikata wani abu sai mutane suna irin kyarata, za su wallahi za ka yi wannan, za ka yi kaza, za a ma kaza, za a ma kaza.
Abin nan yana ɗan damuna. To saboda ku kun daɗe a cikin, wani irin shawara za ka ba wa irinmu?
Shawarar nan baka asabru. Asabru, innama nasru ma asabr wa ma sabruka illa billah.
Hakuri.
Kawai ka yi haƙuri da duk, ba ruwanka, ka toshe kunnenka, duk abin da mutane su faɗa ba ruwanka. Kai kana yin sunnan ka ne ba domin su ba, ba kuma da ka bari domin su ba. Amma ka tuna hadisin da manzo Allah ce akwai lokacin da zai zo, ya ce wanda ya riƙe sunna na kalqabidi alal jamra, wato kamar wanda ya riƙe garwashin wuta. Ka san garwashin wuta kuma yana da zafi, wadda ba kowa da iya riƙewa sai jarumi, dole da ka jefar da shi. To tunda ka san haka, ka yi haƙuri da zagi da kwangwama, ba ruwanka. Ya ce manzala ce ba da al-islamu gariban wa sayudu gariban fatuba lil guraba. Manzala ce musulunci farkon zuwansa Larabawa suna ganin wani sabon addini ne, abin kyama. Ya ce to in tafiya ta yi tafiya zai koma waɗansu suna ganin sa baƙo. To ana albishir wasu wannan masu sabon addini ɗin wanda suka riƙe sunna, ba suna ke ganin su masu sabo ba. To manzala ce a musu albishir da aljanna, su ne yan aljanna. Don hakan nan idan ka riƙe sunna ana damun ka, ba ruwanka, ka toshe kunnen ka kawai. Mai zagi yayi ta yi, mai izgili ya dinga yi, ba ruwanka. Ba dan shi kake yi ba, ba da ka bari kuma dan shi ba. Kawai kai kana yi ne saboda Allah. To in kai haka ka huta. Amma in kace zaka biye wa mutane, to zaka daina yi. Yawwa, don mutane ba sa son gaskiya. Yawwa, ne babban magani, ka toshe kunnen ka kawai, ka ji baka ji ba, ka gani ka ki gani. To in ka mori mutane. Yawwa, ka san ana cewa ai ridan nasi gayatul la tudrak. Yaddan mutane, ko da ka bar sunna ba za su yadda da kai ba. Ba wani abin da kai a duniya ne kowa yadda da kai. To tunda yadda abu ne wanda bai yiwuwa ba, ka fita sha'anin mutane kawai, kai don Allah. In kai don Allah ka huta. Don Allah kawai, kai Allah kawai, shikenan, ba ruwanka. Duk abin da mutum zai faɗa ya je faɗa, ba ka yi domin sa ba ne, ka huta. Wannan shine shawara na zuwa gare ka dan uwa daga Delta.
Masha Allah.
Shine shawara ta kawai.
Doctor, Ga wani tambaya kafin mu je telephone line.
Mustapha da ɗauko mana wani. Okay, go ahead. Go ahead.
Doctor, Salatul Fati da ake karantawa. Akwai wani bawan Allah da ya gaya mai wai yana karantawa cikin sallah. Wannan sallah akwai sallah kuwa ka karanta Salatul Fati cikin tayya?
Wala ni ba dan ce ba sallah ba, ban sani ba yana karanta ta da wani irin aƙida ce. Tunda ka san akwai aƙida akan Salatul Fatihi. Wasu sun yarda da shi, wasu ba su yarda da shi ba. Za ka samu wani ɗan Tijjaniya ne, wani yana ɗariƙa. Amma aƙidan da aka gina Salatul Fatihi aka shi bai yarda ba. Me aƙidan da aka ginawa? Cewan kafa ɗaya in ka karanta tana daidai da ka karanta Alƙur'ani sau 6,000. To kaga in mutum ya yarda da wannan, to kamar akwai raina Ƙur'ani a ciki, akwai wulaƙanta Ƙur'ani. A ce ga wani addu'a da aka bema wani cewan sau ɗaya kawai yana daidai da Ƙur'anin mun nan izo 60 wadda manzo Allah aka aiko masa da shi, shi littafin da ya fi kowane littafi a ban ƙasa, muhaiminan alai, a ce ga wata addu'a wadda kuma sai bayan manzon Allah aka ji ta, a ce kuma ta fi shi sau 6,000. A'a, amma in kawai yana a matsayin salatin annabi ne, bai da wannan aƙida, ba za ka ce sallarsa ta ɓaci ba. Amma dai da a nuna masa cewa yin salatin da aka ji a bakin manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, da nuna shi yafi. Domin fa inna khairal huda huda Muhammadin, fiyayyen shirya shiryan manzon Allah abin da ya karanta, sai a nuna masa haka. Yawwa. Da hakan nan ba da ka ce kai tsaye sallarsa ta ɓaci ba, sai da wani aƙida yake karanta ta, sai an tambaye shi tukunna. Bayanin da zai shine hukuncin da ya fito. Ka gane Mr. Fuadu? Abin da ya faɗa da bakinsa shine hukuncin zai za a samu hukunci. Yawwa.
Ga wani kira nan.
Wannan shine.
Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da sunan ka danwa?
Sunana Abdulrahman Goni, ina kira daga garin Mujaddadi nan garin Bauchi.
Bauchi, na'am. Welcome.
Bauchi garin Yakubu.
Dakta na jinka.
Muna jinka.
A garin to malam, da fatan an yi lafiya, an sha ruwa lafiya.
A lafiya kalau, lafiya kalau, lafiya kalau. Muna jinka Gwani.
Wallahi malam, Muna addu'a Allah ya kara maka lafiya. Allah ya kara maka lafiya malam.
Amin ya Allah. Amin ya Allah gwani. Amin. Amin.
Yau akwai tambaya, yau akwai tambaya malam.
To me ya tambaya? Bismillah.
Yawa. Malam, ina so a A ɗan mana bayani ne da Allah game da ayan nan da yake ƙarshen suratul Nisa'i, wanda Allah yake cewa, yake tuhuma Annabi Isa akan cewa shin shi ne ya ce a bauta masa?
A anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah?
Ilahaini min dunillah. Na'am, qala subhanaka. Na'am.
Qala subhanaka.
To ina so in ji malam, to tunda kaga Allah ne ya aiko shi akan ya zo ya kawar da bautan wani da ake yi.
Wadda ba Allah ba.
To sai aka fara, na'am, to bauta masa da ake yi din kuma Allah shi ya turo shi, kuma Allah ya sani, kuma shi ne yake tuhumansa. To shine ce in Allah ya da ko wani hikima a cikin nan, da Allah dan mana bayani akai.
Hikima ka a fili take. Babban hikima dai, Allah bai yarda a kira wani tare da shi ba, bai yarda a bauta ma wani tare da shi ba. Idan Annabi Isa a matsayinsa na annabin Allah, manzon Allah da Allah aiko shi, waɗansu kamar da shi suna kiransa, suna roƙonsa, har Allah ya ce sai ya tuhume shi, bayan kuma Allah da kansa ya sani a ilimin gaibinsa, ya sani a iliminsa na zahiri, ya sani a iliminsa na baɗini, ya sani Annabi Isa bai ce a bauta masa ba, bai kuma ce bauta ma iyayen ma'aifiyarsa ba. Amma saboda girman shirka, don tsananin shirka, sai Allah ya ce sai ya alƙawari, sai ya tsare Annabi Isa, ya tuhume shi, ya ce masa, a anta qulta linnasi, kai ka gaya wa mutane, ittakhizuni wa ummi, a ɗauke ka da kai da ma'aifiyanka abun bauta? Annabi Isa da ce, subhanaka, tsarki ya tabbata maka, ma qultu lahum illa amartani bi, ban faɗa musu komai ba face abin da kace in gaya musu. In kuntu qultu faqad alimta, in na faɗa ai ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, ai Allah ka san ma abin da ke zuciya na, ni ban san abin da ke ranka ba. Haka nan Annabi Isa zai barranta. Annabi Allah ya faɗa zai tuhume shi, kuma Annabi Isa zai barranta da kansa, shi bai ci a bauta masa ba. Haka nan duk wanda aka bauta masa in dai da saninsa, wallahi sai Allah ya tuhume shi ran tashin kiyama, ko waliyi ne, ko malami ne, ko ma waye, in dai aka haɗa shi da Allah da saninsa, to ya shiga uku. Amma in ba da saninsa ba, amsan da Annabi Isa ya ba shi zai bayar, ya ce, ya Allah, ni ban ce a bauta mun ba, ni wane? A ni ma Allah ya kai na bauta ma, ni ban ce wani ya bauta na ba. Yawwa, ni ban shi in dai mutum bai da aka yi bautansa ba, bai kira ga bautansa ba, to irin amsan da Annabi Isa ya bayar kuma shi ma shi mutum shi kowa ma dai bayar, in har waɗansu ko maridansa ko almajiransa ko yaransa ko ƴan ƙungiyarsa suka yi bautansa ko tare da Allah ko suka haɗa da Allah, to amsansa da ya bayar shine da saninsa ko ba da saninsa ba, da yardansa ko ba yardansa ba. Yanzu da kishe Dan Fodiyo na Sokoto, wanda ake ce masa reformer ko mujaddadi, ai kaga akwai masu bautansa, akwai masu roƙonsa, amma mu za mu zama shaida, mu za mu shaida da muka rayu muka tarar da tarihinsa da littattafansa muka karanta, mun san shi Dan Fodiyo bai ci a bauta masa ba, bai kuma yi kira a bauta masa ba. Ashe kenan kaga ran tashin kiyama zai barranta da waɗanda suka bauta masa ko suka roƙe shi, kamar yadda Annabi Isa zai barranta ga waɗanda suka roƙe shi. Kamar Uzairu ne, Yahudawa suka ce Uzairu ibn Allah. Kaga Uzairu salihin bawa ne, bai ce shi dan Allah ba ne, bai ce ai bautansa ba, kaga zai kuɓuta shi ba. A taƙaice dai duk wani wanda aka yi bautansa wadda ba Allah ba, bai yarda ba, ba da saninsa ba, to Allah zai kuɓutar da shi. Sai sa ma sharaɗin da malamai suka kawo cewa kafin a ce mutum ɗagutu, tare cewa ɗagutu huwa kullu ma yu'badu menene min dunillah, kullu ma yu'badu min, duk wanda ake bauta ba Allah sunansa ɗagutu. Amma ba a ce mutum ɗagutu hatta idza radiya bil ibada, sai in ya yarda da bautan da ake masa, shine ake ce masa ɗagutu. Kaga yanzu Annabi Isa ana bautansa, ai ba za ka ce masa ɗagutu ba, baka girmama shi tunda bai yarda da ibadan ba. Dan Fodiyo ba za ka ce masa ɗagutu ba, tare da cewa ana bautarsa ko ba Allah ne, kaga ba za tunda bai yarda da ibadan ba. Sai sa malamai suka ce baka kiran mutum ɗagutu sai in ya yarda da ibada din tukunna. An fahimci wannan? Yawa, to wannan shine a takaicen bayani.
Mun gode, masha Allah.
Allah ya saka.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu duk wani kira kuma yanzu na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wannan kira mai shi ya yi shuru, za mu cutting shi off. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan wa, mai da hankali na yi magana, bismillah, ya suna?
Oh, yi hakuri. Sunana Ibrahim daga ƙasar Ghana.
Go ahead, doctor na jinka.
Malam Ibrahim kenan.
Na, masha Allah, doctor.
Malam Ibrahim Daga ƙasar Ghana. Muna jinka.
Hey, na'am, doctor.
Muna jinka.
Doctor, yi hakuri. Yi hakuri, ina da wani tambaya.
Kullum Sai kullum Malam Ibrahim ka ce na yi hakuri, ai ba hakuri, ai abin da muka so yi kenan.
Da
Kullum sai ya ce wai ka yi hakuri, kullum sai ya ce ka yi hakuri. Malam Ibrahim.
Allah.
Masha Allah.
Muna jinka Malam Ibrahim. Na'am.
Doctor, yi hakuri, menene hukunci wanda ya karanta Al-Qur'an? Hello, doctor.
Wanda ya karanta Al-Qur'an. Yi tambaya, doctor na jinka.
Wanda ya karanta, like who, I mean, like what will be the judgment of the person that lies against Quran or that will deny or Quran says something and the person says that it's not like that, it's like this? Just like La ilaha illallah. We know that La ilaha illallah means we have no God except Allah. But some people used to say that they used to sing those kind of sing that they just made Wahdatul Wujud. Kowa Allah. Why watch one man like that where they be group where they make the music where they talk say Kowa Allah. As they reach to the malam himself where they talk say the malam self be Allah.
Kibla FM, Kibla FM.
Ka gane ko?
Na gane.
Saboda shi, menene hukunci wanda ya karanta Alkur'an, wanda ya ce Alkur'an abin da ya faɗi ba gaskiya ba?
Doctor ya yi bayani. For some reason ya samu wani break cikin networking shi. In ya rejoin mu, na yi kokari in maimaita wannan tambayan don wannan. Abinda na fahimci kaɗan ciki. Wani bangare na gane maganan tambayan shi, wani bangare ban fahimta ba. Inda na fahimce sai yi ma dakta magana ya su yi muna bayani. Ina cikin dakta ya dawo mun decide kira nawa za mu doki kuma uku ne ko hudu ne, sannan mu gama episode number 19 na wannan shiri mai suna Ramadan Today on Qibla FM. Isa har wa yau muna cikin kokari ta alhamdulillah ga dakta ya sake shigowa.
Assalamu alaikum. Ai network ne.
Eh, na ga alama
network ne. An samu matsala shabaka din.
Gaskiya ne. Dan wa daga Ghana ga abin da ya faɗi dakta wai Ya sauka ma ya aje tambaya.
Ya sauka ne ko bai sauka ba? Malam Ibrahim. Yawa, me tambayarsa?
Wai wanda ke ma Kur'ani yayi magana ya karyata Kur'ani, ya matsayin mai shi? Misali wanda suka duko da wani fahimta da suka ce wai Wahadatul wujud.
Na gane ai. Wanda ya karyata Qur'ani. Kana ji?
Na'am.
Da saninsa ya san Qur'ani ne ya karyata, to ya kafurta. Yawa, wanda ya san cewa Qur'ani ne da hankalinsa baligi ya karyata Qur'ani ya kafurta.
Je wai wasu
Duk abin da ya yi ko sallah ko
Wahadatul wujud, wai akwai wasu mutane da suka ci suka yi waka, musulmai da suka ce wai kowa Allah ne, komi Allah ne. Wai irin su
A wannan ba musulmi bane. A wannan ba musulmi bane, yan hakika yan wahadatul wujud ba musulmi bane.
Sa su ba musulmai bane kenan.
Duk wanda ya ce a ba musulmi bane, ba musulmi bane. Duk wanda a ba musulmi bane waɗannan. A ba musulmai bane.
Ko me
Musulmi ya ce kowa Allah ne? Masabado. Musulmi ya ce kowa Allah?
Gaskiya ko abin tambaya. Gaskiya.
Musulmi ya ce kowa Allah?
Kowa.
Wanda suka ce Allah uku ne ma Allah ya kira su kafurai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa. Allah ya ce hakika sun kafirta suka ce Allah uku ne. To ina kuma wanda ya ce kowa Allah ne?
Kama billions Alloli billions.
Wanda ba adadi. Gwargwado yawan mutane, gwargwado yawan Allah kenan. In akwai abin da ya fi kafirci, ai su sun fi wannan kafirci.
Tajen hakikan nan kahurai ne.
In dai wanda ya ce Allah uku ne, wanda an dai Allah ce laqad kafara alladhina, sai da ce laqad, ga lamu tawkid, ga qad litawkid, yace laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa. Wanda suka ce suka yarda da Trinity, Allah uku ne, Allah ce kafirai ne. To wanda ya ce duk duniya kuma kowa Allah ne fa, shin akwai abin da ya fi kafirci bai wuce ba? Ai shi ya kafircin sa ya fi kowa.
A kai haba, wannan ba musulmi ba ne dama, wannan ba musulmi ba ne.
Eh, ai wani ya taba wannan magana zai dibiya mini, na ce a'a, ba da ni ciki ba.
A kai.
Ni A ba ni ciki ba, subhanallah.
A kai, ba da kai ciki ba. A ba da a kai haba.
Wannan Eh, da yanzu ka ce kowa Allah ne.
Ai bata lokaci ne ma, it's a waste of time. Ka sa kana bata lokaci akan wannan. A kai haba.
Dakta, in ka ce kowa Allah ne ma da wannan fahimta, yanzu ranar tashi alkiyama wani Allah ne zai yi decision wanda zai je wuta da wanda zai je aljanna, wane cikin su?
Oho, ba mu sani ba.
Don ka ce kowa kowa wani ne. Mu mun san kiyama Allah kawai zai yi wannan abu.
Ai Mr. Fadu, ba ma kiyama ba, a duniya ma Allah ya ce law kana fihi ma alihatu illa Allah la fasadata. A nan duniya ma Allah ya ce da sama Allah biyu ne, da sama ta rushe. Domin wannan zai ba da umarni, wannan ya hana. Wannan zai ce rana ta fito ne, ce kar ta fito. Da sun yi faɗa ma tsakaninsu. Amma tun da rana aka saka ta, ka taɓa ganin ta saba aikinta?
Sam.
A to wannan ina ina.
Na ji daɗin wannan bayani. Salamu alaikum.
A kai wannan.
Alaikum salam, Mustapha Ad, barka dare.
Barka ka dai dan waya, suna daga nake kira?
Nura Isa daga jihar Kano.
Daga Kano, welcome. Dr. na jinka.
Allah Nura Isa, muna jinka.
Masha Allah, da farko ne Mustapha Ad, barka a dare da fatan an sha ruwa lafiya.
Na godiya danwa, thank you.
Sannan ina miƙa saƙon godiya ga daktan mu, malaminmu, da fatan ƙarfafa gwiwa. Ina jaddada godiya a gare shi 100% ga 'yan uwa musulmai bayan Allah da suke karuwa da wannan da'awa na sassan duniya gabaki ɗaya.
Masha
Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kare mana.
Amin, amin, amin ya Allah. Amin, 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 amin. Muna godiya.
Mun gode maka.
Mu ma muna maka godiya, Allah ya saka.
Allah saka.
Muna godiya.
Ga wani kira kuma nan ganga da za mu ɗauka. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Wannan kira wani namba ne kamar ta Canada, I think. Salamu alaikum.
Okay.
Wa alaikum assalam, Haji Fuad, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau. Na ji.
To Allah taimaka, Faisal ke kira.
Eh, Sheikh Faisal, welcome. Na gane muryan.
Mana Sheikh Faisal.
Kan makiya duka baki ɗaya.
Amin.
Amin. Amin Faisal. Amin Sheikh Faisal.
Dokta, tambayan da nake son yi ne. Na fahimci kan cewa tauhidi dai kamar yadda muka fahimci, akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin asma'i wa sifat. Na gamu da wani dan uwa yana gwada duk wanda ya faɗi wanga magana yana gwada Allah uku ne. Bi ma'ana mai shi ya kafurta kenan. Shi yasa da ina neman cikakken bayani a wurinka.
A wanda ya ce tauhidi ya kasu kashi uku ne, cewa ya ce Allah uku ne?
Eh, me shin na gwada.
Wan ka yarda da wannan fahimtar nan, kai kana nufin cewa Allah uku ke.
Kana nufin Allah uku ne.
A'udhu billahi. To ai Mr. Fuadu.
Ina tune, ina tune.
Da mu samu lokaci. Kana ji ko?
Gaskiya ne. Na'am.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Na'am, doctor.
Za mu samu lokaci na musamman.
Na'am.
Da mu zo mu yi darasi a kai. A buɗe ƙofofin wayoyin waya.
Na'am.
Amma yanzu ba laifi na yi briefly.
Thank you.
Okay.
Kashi na farko, tauhidin rububiyya, daga rabbu ne.
Na'am.
Daga rabbu ne na aka samu rububiyya. Rabbu ma'ana mai reno, mai ciyarwa, mai shara, mai halitta, ba shine Allah ba? To idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin. Alam kullu man su Allah, duk wanda ba Allah ba sunansa alam ne. Kace godiya ta tabbata ma Allah, ubangijin talikai, wato wanda ya halitta, mai rayawa, mai kashewa, mai azurtawa. Kaga kenan ka yarda Allah shi kadai ne mai kashewa, mai rayawa, mai azurtarwa, mai ciyarwa, mai ba da komai dai. Ka yarda aikin na Allah ne shi kadai. Kaga ka samu rububiyya. To mun tsallaka nan. Sai mu je wajen kuma ibada. Aka ce uluhiyya daga ilahu ne, daga Allah yu'allihu ilahan, uluhiyya. Da kace la ilaha, la ilaha illallah, kaga ka kora duk wani abun bauta sai ka tabbatar ma Allah. La ilaha illallah. Ka kora duk wani abun bauta ka tabbatar ma Allah. Kaga an samo
La ma'buda bi haqq illallah.
La ma'buda bi haqqin illallah. Kaga an samo tauhidul uluhiyya.
Da kace iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautatawa. Kaga kenan la ma'budu bi haqqin illa Allah. Ka tabbatar da bautan da kake yi ma Allah kake yi wa. Ka yi sallah ma Allah shi kadai, ka masa haji, komai da kake ma Allah kake yi. Ka yadda shine ilahunka. Inna ma ilahukumullah. Abun bautanku shine Allah. La ilaha illahu, ba wani sai shi. Haka ne? To kaga ka samo tauhidi na uluhiyya, an wuce wannan. To sai ka je tauhidul asma was sifat. Shine tauhidul asma was sifat shine abin da ke da alaka da sunan Allah da siffansa. Kace bismillahir rahmanir rahim, tun daga nan ma kace da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kace ar-rahman, kaga siffan Allah ne. Ar-rahim kaga sunan Allah ne. Allah sunan Allah ne. Kenan ka yadda Allah bai da abokin tarayya a sunansa, a siffansa. Haka ne?
Haka ne.
To kaga an samo tauhidul asma'i was sifat.
Was sifat. Na'am.
Maliki yawmiddin, maliki mamallakin ranar tashin kiyama. Kaga maliki yawmiddin siffan wane ne? Allah. Don ba wanda ya mallaki ranar tashin kiyama sai Allah. Da kace Ar-Rahman kaga siffa ne, Ar-Rahim kaga siffa ne.
Haka ne.
Ka dawo wajen bauta kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga uluhiyya ya fito. Kenan kaga a Fatiha ma gabaki ɗaya ka samu tauhidul rububiyya, ka samu tauhidul uluhiyya, ka samu tauhidul asma'i was sifat. Kuma ba wasu Ibn Taymiyyah suka fara wannan ba, Ibn Khuzaima wanda ke malamin hadisi shi ma ya kakkasa haka, akwai malamai da yawa sun kakkasa. Kuma in kace baka yadda da shi ba, to sai mu ce maka to saurara. Me yasa ka yadda littafin fiqh a Lahallari qawaid shi ka yadda cewa farillan alola guda bakwai ne? Me yasa ka yarda? Me yasa ka yadda farillan sallah guda 15 ne ko 10 ne? Me yasa ka yadda da shi? Me yasa ka yadda da rukunin hajji kace guda huɗu ne? Me yasa? Allah ne ya ce maka rukunin huɗu ne ko manzon Allah? Amma ai da ka karanta ne sai ka gano su haka suke. Ai karanta yanzu jiya ɗin nan wannan darajoji na manzo Allah da muke ta karanta muke ta kawo ɗin nan har muka je 19, Mr. Fuadu. Qur'ani ne irga su ɗaya ɗaya zuwa 19?
No.
Wannan ai ba ma abun ja in ja ba ne. Sai a ga shin wannan tauhidin rububiyya uluhiyya akwai su ko babu su? In akwai su, maganan irgawa ba su ne damuwan ba. In dai sun tabbata magana ta riga ta kare. Nan an gaya maka su ne don ka haddace ka iya riƙe su ka gane. Kamar yadda sallah alola in ka yi ta yadda ta cika ba lalle ne sai ka san guda bakwai ba ne. Guda bakwai ɗin nan dan a sauwaka maka su ne ka gane kawai. Aka maka istinbadi. Kamar yadda farilla ɗin aka ce 15 ne. Ai ba hadisi ne ya ce maka farillan alola 15 ba wanda kai ka yarda da shi. Ba Qur'ani ne ya ce maka farillan sallah 15 ba. A su Malik ne da ire-iren su da almajiran suka gano yau da gobe istiqra istinbadi suka ce in aka kididdige sun kai kaza. Iyakar ta kenan. Kamar aikin hajji da aka ce rukuninsa guda huɗu ne. Ihrami, sa'ayi, dawafi, tsayuwan Arfa. Haka ne? Amma a ce ƙwaya huɗu ne ai ba Allah ya faɗa ba. A ce ƙwaya huɗu ne ai ba manzo Allah ya faɗa ba. To me yasa ka yarda? Kawai dan wannan irgawan ya zo a halin sunna suna ke maimaita dan kiyaye ka zo ka ce wai wanda Yesu ba musulmi ba ne. Ai wanda yayi wannan magana huwa ajhalu min Abi Jahil. Jahilcin sa yafi Abu Jahil jahilci wanda yayi wannan magana. Ya nuna bai ma san addini bai san inda aka saka ba. In dai faɗan adadi shine wani damuwa. Allah karɓa mu da son zuciya. Allah son zuciya ne kawai dan uwa daga Canada Faisal.
Allah saka.
Amin.
Allah saka.
Amin Faisal.
Amin. Akwai aiki
Insha Allah da mu samu lokaci da mu zo mu yi darasi a kai, da mu zo mu yi darasi insha Allah.
Doctor, akwai aiki, akwai aiki.
Akwai aiki, akwai aiki.
Domin Bayanin da kai ga common sense ne.
wallahi akwai aiki.
Common sense.
Common sense.
Ka gan abin kashi nan adadin nan kawai ya rikice mishi. To yanzu batun haji, Batun alwala me shi ya ce maka ya yarda da wayannan.
adadi ya rikice masa, adadi me adadi a ciki?
Don ka yarda da wannan nan inda aka ciro maka wannan na wurin kuma aka ciro wannan.
Wurin aka ciro wannan. Ina ruwanka da adadi? Me ya shafe ka da adadi? Adadi shine abun ja in ja?
Kai, Dakta, mu ɗauko uku kuma ko dai?
Eh, a ɗauko uku, eh, a ɗauko uku.
To shikenan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Ba ma jin ka, muna zuwa. Mun ji yana ƙoƙari yi magana ta nisa, amma za mu duba wani abu ɗaya nan. Yanzu dole ne mu ji shi da kyau. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, Brother Fuad. Sunana Imam Abba daga Qatar.
To, Malam Abba, welcome to Qibla FM.
Kwana biyu, kwana biyu. We miss you. We miss you. Mr. Abba, where are you?
Dakta.
Where are you?
Wallahi dakta, kullum kullum sai na kira line busy. Kullum sai na kira line busy, dakta.
Ban yi missing ɗinka ba.
Wallahi dakta, kullum sai na kira, mutane ne da yawa suke kira sai na haƙura.
Ai engage ne, ai line yana engage ne.
Gaskiya ne.
Saboda akwai many callers, yana engage ne.
Dakta na da masoya da yawa. Allah ya sa shi
Da yawa,
Na
ya sa abin.
Yaya Qatar?
Na tabbata.
Yaya Qatar?
Wala alhamdulillah, alhamdulillah dakta, ya fama da jama'a kuma ya haƙurin rayuwa.
Wato alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah.
Ubangiji Allah ci gaba da dafa ma saboda Annabi Muhammadu. Allah ya dafa ma dakta.
Amin ya Allah, amin, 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 amin.
Dakta, Malam Abba.
Dakta, Na, okay.
Mr. Fuad, Na ce ba, na san kuna tare da Abdul Jabbar 100%, haka ne?
Na'am. A kan cewa bai zage bai wa
Haka yake, dakta, haka ne.
Na ji akwai wani sanarwa ne da aka na ji akwai wani sanarwa da Fuad da kuka yi.
kana tambaya ne kana tambaya ne ko dai Malam Abba?
Mr. Fuad,
Na'am.
Na'am, bari ya gama.
kamar na ji wani shiri ne da aka tura mini jiya.
Bari
Kana ji?
Na'am.
Wai akwai wani makirci da aka shirya Abdul Jabbar ne, wai ran sallah da a yi demonstration ne ko me a kansa ne?
Eh.
Kamar na ji a tashan ka wani yake cewa.
Shi ya rubuta wani wasika ya sake jiya.
Haka
Eh.
Eh, wannan ranar, na'am. Shi ya rubuta.
A ni in haka ne na goyi bayan sa, inda da a yi masa makirci gare da ya fito ya magana, gaskiya ne, inda ya tabbata haka ne ba. Ai ka san lokacin da nake tsare, ka gane?
Haka yake.
Na'am.
Lokacin da nake tsare akwai wata takarda da aka fitar a Bauchi. Ina jin da daddare ne, kusan duk cikin Bauchi ba inda ba a manna ta ba. Ana cewa an ba da deadline ma gwamnati ko ta sake ni ko kuma a yi tashin hankali. To lokacin da ni ma na ji na ce masa to ba da sunana ba, na ce ba da sunana ba.
Kuma ba da sunanka ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yawwa, ni ba da sunana ba. Yawwa, to kaga Allah da ikonsa ba abin da aka yi. To kaga shi ma idan haka ne, in yayi haka kaga ya wanke kansa, ai kaga babu laifi. Ai dama a shari'ar musulunci ma an yadda ka wanke kanka in dai zaka iya magana. Dubi matar Azizu Masar, wane ne, Zulaiha, da ta ce Yusuf sai ita ce Yusuf ya neme ta, anan take ce a iya rawa da tuni annab sai ce a ita ta neme ni.
Haka yake.
Kaga bai shiru ba.
Ya kare kansa.
Bai shiru ba, nan take sai za ka ce dole ka yi defending ɗinka, saura kuma ka bar ma Allah. Abin da ka san da ka yi, ka yi defending, saura ka yi bar ma Allah. Amma ba za ka ja baki kai shiru kana kallo a manna maka abin da kai ba kai ba ne, ba za ka yi haka ba. Haka nan take ce hiya rawa da tuni annabsi.
Na, to dakta, menene gaskiyar magana da ake ta ƙarshe ita wannan Zaliha wai ta aure Annabi Yusuf alaihi salam? Haka ne ko kuma dai kawai faɗan mutane ne?
Wallahi ni ma dai ina ji wai ni ka amma ban ina ji ka amma ban karanta ba. Ni ma ina ji ana ce ƙarshe ta aure shi, amma gaskiya ban karanta ba. Ina ji kan ana faɗa.
Ba aya ba hadisi.
Yau da haka nan ba dan gaskata ba, ba dan karyata ba.
Ba aya ba.
Yawa, sai dai a ci gaba da bincike. Yawa, ka san abubuwa irin na tarihi wannan daga kaji ba za ka ce yes ba, ba za ka ce no ba, sai dai ka je kai bincike. Yawwa, sai lokacin da ka je ka samu fact. Yes.
Haka yake.
Na'am.
Wato dakta, abin da yake so na tambaya, kana ji na dakta, yanzu misali kamar iyayenmu wanda muka rasa, wanda suka rasu, idan har Allah ya haɗa mu da su a aljanna, kana ga za mu haɗu kuma za mu gane juna? Shine tambayar da nake so na
Sosai kai. Sosai kai. Ai Qur'ani ne ma tabbatar. Ya ce alhaqana bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Allah ce za mu haɗa su. Kowane family da haɗa su.
Na'am.
Yawwa, za a haɗu da ‘'ya'yanka da ƙannanka da ma'aifanka, dukka za a haɗu aljanna. Allah haɗa mu, za a haɗu.
Amin ya rabi, amin, amin ya rabi, dakta. Amin. To kuma dakta, kamar idan mutum yana wuta, dan aljanna zai iya gane cewa wani masoyinsa ne a duniya amma yana wuta, zai iya gane haka?
A sosai kai, sosai kai. Har ma dai riƙa cewa wane da na bi shi, da ni ma na tafi, yanzu gashi yana wuta. A sosai kai, a sosai kai. Eh, to ai rayuwar da za a yi fa kamar rayuwar duniya ne fa. Ka san tashin kiyama fa a nan duniya za a yi shi, kai ka san haka yi. A nan duniya za a yi shi. Yawwa, rayuwa ne da a sake dawowa sabuwa. Kuma jikin mutum ɗin nan shi da a mayar masa. Saboda adalcin Allah ba za a yi jikinka ya zo ya ji daɗi ba, ya yi laifi kuma a maka wani sabon jiki shi ya je ji wahala ba. Jikin nan na duniya, Allah da hikimansa shi za a mayar wa mutum. Ran nan kuma shi za a mayar. Wanda ya sha wahala din ya ibada shi zai ji daɗi.
Dakta, idan jikin mutum gajere ne a duniya, aljanna ma a gajere zai tashi ko kuma Allah zai canza mutum yanayi na siffa?
A'a, baba, ai kuma wannan jikin nasa na duniya din shine a duniya ba mutum yana girma ba, yana girma ba, yadda kake a yaro haka kake. To a lahira din ma ka sa mutum aljanna zai tashi da kyakkyawan sufa ne. A jikin nasa na duniya ciki zai sake tashi da kyakkyawan sufa. Yawwa.
Dakta, ka san abin da ya sa?
Lokacin, kana ji ko, Mr. Badu?
Na, muna ji.
Lokacin muna Madina muna karatu. Akwai wani matashi a Madina, dan classmate ɗina ne. Ka gane? Idan yana so ya zolaye ni, sai ce, "Ittakaroni la yadkhulul janna ittakaroni." Kyalli kyalli da dariya. In yana so yana ya ɓaci, ce ai baƙin fata, baƙin fata ba zai taɓa shiga aljanna ba. Baƙaƙe ba sa shiga aljanna. Sai ya ga kamar raina zai faɗi, sai ya ga kamar raina zai ɓaci, sai ce, "Kai ma za ka zama Balarabe, da haka da ka shiga aljanna."
Allah sarki.
Ai, dakta, ka san abin da ya sa Malam Misbah, Malam Abba.
Ka gane? Ka gane? Sai na tuna zolayar da manzo Allah ya yi wata mata. Ka gane? Tsohuwa. Ya ce mata tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai hankalinta ya tashi. Da hankalinta ya tashi, sai manzo Allah ya ce, "Ai sai an mai da ke budurwa tukuna ki je ki shiga." Sai ta gane cewa Allah. Kuma haka din ne, haka din ne. Ya ce wata tsohuwa ba ta shiga aljanna. To ita da ta ɗauka kamar cewa to ita ba ta shiga aljanna ba ne, abin da ta ɗauka kenan. Ta ɗauka ai sai kin dawo budurwa yarinya ki shiga.
Wayo, wayo, wayo.
Ai, haka ne.
Dakta, Dakta, ai Malam Abba yana ɓoye maka magana, bari in faɗi maka abin da ya sa ya tambaye ka batun gajerancin nan.
Gajere. Me yasa? Kai ka gano ko?
Na gano. Ka san shi da kanshi, shi Malam Abba ba wani mai tsawo sosai ba, kuma ya ji kuma Gajere ne.
gajere ne.
Sai ya ji kuma wa aljanna akwai wasu itatuwa, abinci mai daɗi kan itace. Ina ga ya zai store abincin da kike da ba tsawo.
To, ni ba sai zo da shi Mr. Badu, in ce masa gajere ba shiga aljanna, sai in ransa ya ɓace ce, a ai da ai ka zama kamar Annabi Adam, sittuna zira'an, to ka shiga aljanna. Kamar yadda wancan Balarabe yake mu, ya ce mai takaro ni la da baki ba shiga aljanna, sai ya ga raina ya ɓace, ya ce, ai kai ma fari da ka tashi ga aljanna.
Ai Malam Abba, kaka damu, in dai gonan yayi maka tsawo ne, aljanna Allah zai baka itace, itace kama ka kante wannan dabino kana ci. Ai maka dabara.
To, ai Mr. Badu.
Eh, akwai hanya.
Ba Mr. Badu. Ai shi itacen aljanna ba.
Na'am.
Kaman automatic yake, kamar da manzo Allah ya siffanta. Kutufuha daniya ne ai. In kana kwance, zai zo maka a kwance. Kana zaune, a zaune. Kana tsaye, a tsaye. Ai can komai kai sarki ne, ai ba abin da kake komai maka ake, ai ka gama wahala a duniya kuma. Can komai ne. In kana kwancen zai zo, kana zaune zai zo, kana tsaye zai zo, ba sai ka mika hannu ba. Kutufuha daniya. Ko ba gane ba ne?
Haka yake.
Ai can sarautar da za a baka na fi na sarakunan duniya fa. Ai nan sarkin duniya akwai abin da zai nema a lokacin ba season ɗinsa ba ne ya rasa, amma aljanna ba wani abin da ce ba season ɗinsa ba ne.
Babu, babu.
Ai sai kawai wanda ya samu ne mai safa, yadda mace kawai Allah ya ba mu, Allah ya ba mu mai safa.
Wani ranar nan.
Na'am.
Malam Abba ya shiga cikin wato aljanna na wani abinci da wallahi shirin mala'iku su ce mishi ya haƙuri, zai ta ci, zai ta ci, zai ta ci. Shirin mala'iku su ce mishi, "Abba kai kuma." Eh? Mala'iku za su ce, "Abba kai kuma." Eh? Ka haƙuri mana.
Abinci aljanna ba karewa.
Zai ta ci. Mala'iku za su ce kuma, "Abba, Malam Abba, Abba." Ce musu, tun duniya fa yake ci Allah kawo shi nan wuri yau. Tun duniya da yake kwadai, yau ga shi ya zo. Zai ta ci ne.
Allah ya ba mu bisa.
Amin, amin, amin.
Allah, amin,
amin.
Kaga wannan fa, duk imanin mu ne fa da gaibu fa.
Gaskiya ne, Allah sa mu, Allah sa mu.
Wallahi mu gode ma Allah, wannan shine alladhina yu'minuna bil gaibi.
Na'am.
Imani ne da gaibi ne har muka yadda da wannan. Su ba kafirai ba su yadda da wannan ba fa. Kamar tatsuniya suke ji. Wallahi imani ne ka yadda da abincin aljanna, ka yadda da abin da ke ciki, imani ne. Sai yasa Allah ya siffanta ce allazina yu'minu bil ghaibi, wanda suke imani da abin da ba su gani ba. To muminai kenan. Ta haka mun yi imani aljanna, manzo Allah ce akwai abin da ido bai taba gani ba, tunanin mutum ma bai taba tunano shi ba a aljanna. To kaga
Ni gaskiya na taba wani mafalki ne. Eh? Wato wani abinci na ci, Abinci da na ci na tashi, da na tashi na zauna na duba sama na ce kai, aljanna ya yi daɗi. Ya yi daɗi sosai. Bacci kenan o. Mafarki na yi na ci wani abu na tashi na duba na ce kai, aljanna an ji daɗi. Eh, ta yi daɗi sosai.
Gidan daɗi.
Domin ka duba.
Aljanna gidan daɗi. Aljanna gidan daɗi.
Ya salam.
Allah ya bamu.
Amin, amin. Malam Abba.
Daban ne.
Tambayar ka na ƙarshe.
Ya haƙuri, bari da tambayar ƙarshe.
Okay, go ahead, go ahead.
Wato akramakallahu, nace ya halatta kamar yadda zaka ji malamai suna yin raddi a wajen huɗuba ko kuma a wajen tafsiri, wannan abin ya halatta, akramakallahu?
Shi raddi ɗaurowa yake, Mr. Abba. Ba inda ba a yinsa idan ta kama. Raddi ma'anansa shine mutum ya abu ba daidai ba, ka nuna ba daidai ba ne. Amma ba na zagi ba, ba na cin mutunci ba. Raddi dai a ilmance. Ai manzo Allah sallallahu alaihi akwai sahabbansa da shi kansa ya mai musu da raddi akan membari, kamar da ya je karɓo zakka ya zo ya ce wai ga wai rabansa ne wannan ne, ai kaga manzo Allah ya mai masa da martani. Saboda haka ne ya dangana da irin maganar da mutum ya yi. Yawwa, ya dangana da maganar irin mutum ya yi. Yawwa, shi raddi ai in dai ba wani abu ya shiga tsakani ba, ai ba cin mutunci ba ne kawai mutum ne abin da ya faɗa ka nuna ba daidai ba ne da kuma dalili. Yawwa, da kuma dalili. Yawwa, in kaga cin mutunci ya shiga to kuma akwai wani abu daban. Amma in dai raddi ne, abin da na yi ka nuna ba daidai ne ba, ka kawo ayoyi, ka kawo hadisai, ka nuna naka ne daidai. To kaga wannan ba laifi ba ne, ko a ina za a iya yin sa.
Ba laifi ba ne.
Yawwa. To wani lokacin son zuciya ne kan nan shiga. Son zuciya kan nan shiga, ya kaga ana dan taɓa mutunci. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yes.
Ga final two callers mu, mun gode maka Malam Abba, Allah saka da alheri. Amin, amin, amin.
Sauran mutum biyu.
Eh, sauran mutum biyu, ga na ɗaya nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam dan uwa, ya sunanka?
Sunana Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
Malam Misbah, masha Allah, welcome. Doctor na jin kan Kibla FM.
Gaskiya na sha wahala wannan kwanakin uku da suka wuce, na sha wahala wajen doka.
Eh, masoyan doctor kuna da yawa, kuna da yawa.
Eh wallahi muna da yawa gaskiya. Dole ne a ba ku uzuri wallahi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To masha Allah. Malam, an sha ruwa lafiya ko?
Yanzu ma dibino nake ci, kaman kai ka turo mini. Yanzu ma dibino nake ci.
Abincin Makka.
Dan Agadas. Dibino dan Agadas nake ci. Allah ya kiyaye ka.
Masha Allah. To malam, ina da wani bayani na da kuma tambaya ta guda ɗaya.
To muna jin ka.
Bari in fara da tambayar.
Bismillah.
Malam, muna nan kaman ƙasar Saudiya, ban sani ba ko akwai wasu ƙasashe irin nan ko kuma Allahu alam dai. Malam, za ka ga mutum a nan ya rasu. To tana iya yiwuwa ba shi da fasfo nashi. To sai a je a samo fasfo na wani. In aka samo fasfo na wani, sai a je a mishi takardu, a je a binne shi da fasfon wannan mutumin da wannan sunan wannan mutumin. Ko kuma mutum yana da takardar ƙasa irin haka, saye ne ya yi ta wani yaro ce haka, ya je basa ma ta tala'o da basmat ɗin shi kuma da sunan wannan yaron kuma yake amfani da ita. To in ya mutu da wannan sunan za a je a binne shi. Shin wannan ba matsala ba ne nake ganin malam, ko kuma ba matsala?
Malam Misbahu.
Na'am.
Wato wannan matsala ne, kadiya ce wadda ka tada ita babba, wadda tana buƙatar dogon tunani da bincike a kanta. Ka san dalili? Wato zamani ya zo da wasu abubuwan da musulunci bai san da su ba kwata-kwata. A tsari na musulunci, tsarin rayuwar musulmai a da can da shari'a musulunci bata san su ba, shine magana abin da ya shafi passport, takardan ƙasa. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbai, kawai takardanka na ƙasa la ilaha illallah shine ke bambance tsakanin ɗan ƙasa da ba ɗan ƙasa ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba. To amma tafiya ta yi tafiya, abubuwa sun zo, an kawo, an ɗauko su tsarurruka na waɗansu ƙasashe wadda ba musulmi ba, an kawo irin maganar shafi su passport, su visa, takardan ɗan ƙasa wato national ID card, duk ga suna wadda wani lokacin sukan kuntata. Me ya kuntatawa? Yanzu misali a nan kamar Saudiya, yadda da na sani, idan mutum ya rasu ba za a samu dama a ɗauke shi a kai shi harami a masa sallah ba sai in yana da takarda ta ƙasa. Haka ne?
Yanzu ba da takarda ko da ta wani ce dole ne.
Ko passport ko wani abin nan dai za a kai ka.
In ko ba haka ba da, in dai ko ba haka ba da, na yadda na sani, ka gane, kamar mutanenmu sai dai a zo a ɗauka ajiye bakin titi, sai dai hukuma ta zo ta ɗauka, saboda suna jin tsoron a ɗauka kai a ce ina takardan ƙasa. Kuma alhali takardan ƙasar nan wani tsari ne aka zo da shi wanda da can babu shi. To kaga a irin masu karantarwa mu ba da fatawa kai tsaye irin wannan zai zama akwai wahala a cikinsa. Akwai wahala a cikinsa. Kamar yadda na ga maka, abubuwa ne wadda da can babu su. Yanzu kuma zamani ya zo, wasu abun dole ne sai an yi su saboda yanayin yadda duniya take. Yanzu ba wanda zai buɗe kofarsa kawai ce a shigo ƙasanka babu visa, babu passport. Kaga ba zai yiwu ba. Yan ta'adda za su iya shigowa, maɓarnata, komai zai iya faruwa. Amma kaga da babu wannan, ba a jin wannan. Kai yan fashi ma za su iya shigowa ƙasanka daga wasu ƙasashe su suna fashi, duk wannan zai iya faruwa. Abin da zai takaita shine kawai wannan takardar shiga ƙasa ɗin, a ga ka shigo da izini ko babu izini, a daga fasfo ɗinka a gane daga ina kake. To kaga irin waɗannan abubuwa dole ne wadda sai an tsaya an yi nazari. So gaskiya yanzu wannan fatawa, gaskiya yanzu ni ba zan iya cewa komai akan ta ba gaskiya. Ka san akwai fatawar da dole sai malamai sun haɗu sun fidda abin me amsa akan ta, ba mutum ɗaya ba ne irin wannan. Yawwa, mu je gaba.
To malam, bayani na kuma da zan yi akan ka ne.
Eh, na'am.
Wato malam, abin da na fahimta, sai in ga duk lokacin da ka samu irin wannan kaman sijin da ake kai ka da kuma irin halin da ake ciki na yanzu, sai in ga malam kamar wani aiki ne kake wa wasu masu ƙaramin ƙarfi, wanda yake ina ganin kamar zuwan ka sijin tana iya akwai mutanen da zuwan ka yasa suka samu wata mafita ko kuma suka samu wani hal a cikin halin da suke ciki.
Haka ne.
Na farko kenan.
Haka ne.
Na biyu, kamar halin da aka samu yanzu malam, kaga yanzu in banda an yi haka, mu samu mu ji muryar kama ko mu yi magana da kai ko mu gaisa da kai ko mu maka tambaya, to wani abu ne mai wahalar gaske. Amma yanzu gashi malam, kaga mun samu wani lokaci wanda yake muna tambaya, muna jin muryar ka, muna gaisawa da kai, har ma dai in ka ji muryata kana cewa wane ne. To malam, wannan abun ni yana ban mamaki ƙwarai da gaske.
Malam Misbahu, wato Allah bai komai he da sanadi.
Gaskiya ne.
Waja'alna li kulli shay'in sababa. Komai yana da sababi.
Na'am. Na'am.
Ai jiya ne ina ji Mr. Fado, in baka manta ba, Mr. Fado.
Na'am, doctor.
A wannan tasha da mun yi magana muka ce koran manzo Allah da aka yi daga Makka. Ai kaga a zahiri mu abin da mu ɗauka sharri ne. A ce garin aihuwan mutum dan ya zo ya ce a bauta ma Allah shi kadai, a kore shi har a shirya waɗanda su kashe shi. Ai kaga mu abu wurin mu sharri ne.
Gaskiya ne.
To amma zuwan sa Madina bai zama alheri wa mutanen Madina ba, sai da ta kai Madina kowane gida sai da musulunci ya shiga.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sai da musulunci ya shiga kowane gida.
Wannan kuma ya kai musulunci kuma daga Afirka Abyssinia.
ba Ya zo Afirka, to ka gani? So gaskiyar magana Misbahu, wannan abu yadda ka faɗa haka ne, wato Allah kan shirya wani abu wanda ku a zahiri za ku ga kamar sharri ne, amma a cikin sa akwai alheri. Da yawa waɗansu sun ƙara wannan sa. Kai wanda suka fahimci wannan da'awan ma sakamakon wannan jarrabawan, wallahi wallahi Allah kaɗai san iyakansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah kaɗai san adadin su.
Aini
Wanda in ba dan wannan sanadin ba, da ba dan wannan sanadin ba, ba za su fahimta ba. Haka Allah na da hikima, wallahi hikimatul baliga.
Ni zai yi ci wannan shaida, domin in na ce zan zo in fito da abubuwan da ke zuwa muna game, wato ku yi mamaki. Ku yi mamaki.
Ba kana turo mu wasu maganganu da wasu suke yi ba ne, ai ina ji wasu ke turo mu ta
kasa. In zan zo in ce, in nan zo in ce zan buga, za mu zo mu buga, an yi wata 2 ba mu kare bugawa ba. Ku ji al'umman manzo Allah.
Ce maka ai na ji waɗansu wanda wasu maganganu da suke yi da suke addu'a na fatan alheri ta ƙasa da ka tutturo mini.
La ilaha illallah.
Wasu nakan iya reply, waɗansu bana ma iya reply.
Duba.
To kaga ashe abun akwai alheri a ciki.
Allah ne.
Akwai alheri a ciki.
Allah ne. Doctor, akwai wani abin da
jarraba kan irin wannan bata da daɗi, a raba ka da iyalanka, a raba ka da gidanka, amma kuma akwai alheri a ciki.
Gaskiya ne.
Akwai alheri. Yawwa, akwai alheri.
Doctor, akwai wani abin da ake yi cikin ƙasar munga da gaskiya bin ina so kai muna bayani ya da mutane mu ke yi. Mutane mu Nigeria, Ghana, Niger, mutane mu dai da kasansu na Africa, musamman kuma West Africa. Abin da suke yi shine in suna da wani dangi daga America, dangin na da takarda, sai ya zo zamana kamar ya yi rashin lafiya. To, She su kai shi gida da sauri-sauri ya je mutu daga gida. To ya mutu daga gidan.
Kuma yana da American nationality, kuma yana da American nationality.
Exactly. In ya je gidan, she su yi takarda su ce a ta aika mishi kuɗin retirement daga gida. Alhali ya mutu an bisa shi. To she su doki shekaru suna karɓan kuɗin retirement, ana samani yana nan da rai amma ya mutu. Abin ya zo ya yi yawa. Gaskiya ni na mamaki, shin ya dace ne ko bai dace ba?
Ina, Mr. Fuadu, ai bai dace ba. A san musulmi da ƙarya da yaudara ba Amerika ba, a nan Najeriya ma ana yi. Mutum zai mutu ana karɓan albashinsa ma, ba ma retirement ba, entitlement na retirement ɗinsa ba, albashinsa ma, salary ɗinsa, monthly salarinsa, wallahi wani zai mutu ana karɓa. Wani wanda suke karɓan kuma wasu ƴan uwansa ne, wasu ko ma'aikatan treasury ɗin inda ake biyan albashi su suke karɓa. Ƴan uwansu za su je su ce ya mutu, amma su ba za su cire sunansa a list ba, ana boca da shi. Wallahi ana haka. Ana haka wallahi, wallahi ni wani ma'aikaci ya tabbatar mini. Haba, rashin tsoron Allah ne ai, wallahi rashin tsoron. Ai wannan rashin gaskiya ne. Mutum ya mutu kuma a nuna bai mutu ana karɓan kuɗinsa. Wasu a ganin su wai kuɗin gwamnati, suna ganin sun ci kuɗin banza ne ba wanda haka. Wasu suna da wannan tunanin, suna da wannan imagination din.
Wata
Alhali kuɗin gwamnati kuɗin al'umma ne, kowa yana da haƙƙi. Kowa yana da haƙƙi.
Wata bauya
Gara ma ka cuci individual.
Ya fi ka cuci al'umma duka.
Ya fi ka cuci al'umma gaba ɗaya. Wallahi ya fi ka cuci al'umma, amma mutane ba su sani ba. Allah wannan ba gaskiya bane ba.
Dakta, wato Wata bauyan Allah da ciwon ta yayi sanani sanani, she ta fara samu wani tunani kamar kila za ta mutu ne. She She ta tashi ta ce tana son ta zo America.
Za ta mutu, eh.
Yayanta kuma suka ce a'a, kaki tafi. Ta ce a'a, ya kamata ta je dai a je a duba kila ko wani dabara na jinya da za ya yi. Dole ta ce, su kuma suka ce no, kasu te, kata te, kata te. To she matan ta tashi, da ta tashi ta kai America, tana kai nan kwana 3 she ta mutu. She diyanta guda daga can Africa ta ce wai in mata bari abu babu ya fita su kuɗi. Yanzu ga shi nan ta je ta mutu can, ba za su karɓi wannan kuɗin ba. Suka yi fushi da mamansu kamar ta mutu can. Ba wasu yi bakin ciki kamar ta rasu ba, kuɗi.
Su damuwa su kuɗi kawai.
Kudi, wai mamansu ta ci ba ta musu aiki. Domin da ta yi haƙuri ne kwana 3 nan ta zauna gidan ne, da shi ta mutu gidan su karɓi kuɗi, amma ta masa wadda ta jinya, ta je ta mutu daga can. Ka gani abin ya zo ya zama abin ban tsoro, doctor.
Wato mutane har yanzu wato kuɗi ma ya fi musu komai yanzu, kuɗi ya fi zama komai.
Kuɗi ya shi mamantu ba Malam Misbah ka ji.
Mamansu ba su damuwa da rasuwanta, su kuɗin ne kawai suke da
Batun kuɗi ne. Batun kuɗi ne ke damun su, doctor, ba wai batun wani abu ne. Sai sa wannan abin gaskiya da na ji sai Abin ya na firgita.
abun tsoro ne. Abun tsoro ne.
Dole dole. Man ka tabbat duniya kana batun kuɗi.
Kana batun kuɗi.
La ilaha illallah.
Asaran da kai na mutum, asaran da mutum na ma'aifiyarsa ya gwada ya hada shi da kuɗi.
Wannan wai ba ta jin magana, ta yi taurin kai ne ta yi, suna ta fushi da ita. Na ce yanzu da an tada umman ta ji abin da 'ya'yanta suke fada, ta yi mamaki kamar ita ta haife su.
Ta tsine musu ma, ta tsine musu ma, ta tsine musu.
Tana kwance kuna batu wannan kuɗi. Ga kira na ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuadu. Ina ma fatan alkhairi. Umar Ibrahim daga nan Algeria nake kira ba.
Na gane muryan nan, babban masoyin Dr. Idris. Allah saka da alkhairi, Malam Umar.
Amin.
Da farko ina ma malam fatan alkhairi, kuma yau mun ji daɗin karatu sosai da sosai.
Allah saka, Allah saka. To alhamdulillah.
Ai haka ma malam da muke jin muryarka muna jin daɗi ko da baka nan Bauchi, wallahi ƙwarai da
To alhamdulillah, to alhamdulillah, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah
Malam, ina da tambaya guda ɗaya. Ina da tambaya guda ɗaya.
To bismillah.
Alo?
Bismillah.
Kamar Menene hukuncin wanda yake kiran sallah a kwance?
Muna ji, muna ji.
Saboda kamar kwanakin nan na ga da kwai wanda yake kiran sallah a cikin masallaci kamar a kwance haka. Ko shi babu wani abu kamar mutum ya kira sallah a kwance?
Amma da wani dalili da ya sa mutum ya kira sallah a kwance, bayan kuma ana so idan a tsaye din ne ma, idan ya zo wajen hauƙala da hai'ala ɗin nan, Ya riƙa juyawa ta hagun da ta dama, haka Bilal yake, haka manzo Allah ya karantar da shi. Har ma zai ɗauki yatsarsa ɗaya ya sa kunnensa ta hagu, ɗaya ta dama, ko ɗaya ko a kunnensa ta abin nan ta dama. Ya da a ce mutum kuma ya kira sallah a kwance, matukan dai zai iya tashi? Me dalilin yin kwancen?
Me dalilin? Oh, dan wa.
Me dalili? Akan bai da lafiya ba zai iya tashi ba ne, kuma ba wani mai iya kiran sallah sai shi mara lafiyan da zai a kwance. Dan wa daga Algiers ya tafi ne?
Ya tafi.
Ina jin ya yanke.
Ina, salamu alaikum.
To, Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Ba za mu iya ba da amsa ba sai mun san me dalilin da yasa yake a kwance. Sai mun san dalili.
Domin
Ka san shi shari'a komai tana ba da uzuri.
Gaskiya ne.
Hatta sallah ma ai an yadda ita a kwance, amma yadda sanadi. In babu sanadi mutum sallah a kwance, ai kaga bai da sallah. Dole sai an san me sanadin to da zai kiran sallah a kwance, sai mun sani.
Bonus call. Yi magana da sauri, doctor zai sallama.
Yawwa to, yawwa to. Ba yake kan layi, bismillah.
Daga murya, daga murya, dan wa.
Lalawar shine bonus, wannan shine bonus call kenan.
Haka ne.
Bismillah.
Na'am.
My name is Ibrahim Salifu.
Daga ina?
To, Malam Ibrahim Salihu, go ahead.
Ibrahim Swala, I'm a Ghanaian.
From where?
I'm a Ghanaian based in China.
Ghanaian, go ahead.
Daga China.
From Ghana.
Okay.
Yes, sir.
From Ghana.
Doctor na jin ka, yi magana.
Okay. I'm one of the greatest fan of Dr.
Of Dr. Idris. Na'am, masha Allah.
Oh, alhamdulillah, thank you very much. Thank you.
Oh, Dan wa daga China yi ko China phone kake kira da shi na wace wai phone China bai da Ah, an ce wai wayan China nan ba su da ƙarfi ka ta Ya doko na.
go ahead. Ina jin to ya yanke. Allah. Ya do kenan, sai mu ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin.
Subhanaka la bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai gobe mu safa.
Mun gode maka. Amin, amin. Masha Allah. Masha Allah. To, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato AKA Dr. Tauhidi, ya zo ya yi aikin Allah, ya engage al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ya yi bayani game da wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Episode number 19 na wannan shiri on Qibla FM mai suna Ramadan Today. In Allah da gobe mun kawo muku episode number 20 on Qibla FM. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Allah ta mu gobe lafiya. Suna na Fuad Umar, ina ce muku salam.